أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أآذنا الله وأجارنا من النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da safiya na ranar Talata a wannan masallaci mai albarka, Masjidil Jami da ke sabuwar anguwan Domi Esloda, domin ci gaba da karatu a littafi da muke gabatarwa mai taken Usulis Sunna, Sharhu Usulis Sunna, na babban malami a Shekul Allama, Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a, Ahmad bin Hanbal rahimahullah. Littafin babban malami Ahmad bin Hanbal, Allah maɗaukakin sarki ya masa rahama. Wanda idan ba na manta irgen ba, wannan shine darasi na bakwai ko na takwas dai haka. Muna fatan Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya riko da hannunmu wajen faɗin daidai da aikata daidai. Allah ya sa dukkanin abin da za mu faɗa ya zamto gaskiya ne. Allah ka raba mu da zamiya, Allah ka raba mu da son zuciya, Allah ka raba mu da haɗin baki akan ƙarya, Allah ka tabbatar da mu akan gaskiya, ka sa ka cire mu cikin al'umma, ka cire mu cikin kai malaman da ka jarabce su da ɗaliban ilimi masu ƙoƙarin karantarwa don gamsar da mutane ko kuma ƙoƙarin gaya wa mutane abin da zai kwanta a ransu. Allah ka sa mu iya ɓatawa da kowa domin samun daidaito da kai. Wannan insha Allah ta'ala, kamar yadda na faɗa, shine dai kasance darasi na takwas ko kuma wani abu makamancin haka. A satin da ya gabata mun yi karatu ne akan ru'yatullahi jalla wa ala, ganin Allah maɗaukakin sarki. A wannan satin za mu yi karatu ne a babi da ke magana akan al'imanu bil mizani yawmal qiyama, imani da cewa akwai mizani ranar tashin alkiyama na auna ayyukan mutane. Dalili shine akwai wasu waɗanda suke raye cewa suna ganin babu mizani a ranar tashin alkiyama, wai ba wani aiki da za a gwada na mutane a filin tashin alkiyama, kawai Allah zai zo ya hisabi ne na dan wuta ya je wuta, dan aljanna ya je aljanna, babu wani maganar mizani. Wanda kuma wannan ya saba wa nassin Qur'ani, ya saba wa nassosin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To abin da ya kamata mu fahimta shine dukkanin lokacin da wani mutum ya fito da wani abu, ya fito da wani abu cikin aqida ko cikin furu na addinin musulunci, wanda wannan abun zai iya kaiwa jawo baraka da kuma kawo wani abu sabo a cikin addinin musulunci wanda manzon Allah bai faɗe shi ba kuma bai bayani a kansa ba, to hakki ne akan ahlus sunna, malamai masu karantarwa, dole su tashi su karantar kuma su masa raddi. A baya idan an samu magabata na ƙwarai da aka samu wani na da fahimtar wani abu, yana ƙoƙarin ya daura mutane akan wannan fahimtar wanda kuskure ne, kuma magabata ba sa shiru su ƙyale shi. To kazalika haka a wannan lokacin, duk wanda ya taho da wata fahimta wacce ta saba wa sunna, Wacce wannan fahimtar tashi ma tana so ta zamo ita bid'a ne a cikin sunna. To wajibi ne ba za mu ja baki mu yi shiru ba, saboda ba addinin haɗin baki muke yi ba. Dole za a gaya masa gaskiya, ko da kuwa wannan gaskiyan yana ganin cewa za ta iya haifar da damuwa ko matsala ko saɓani a tsakaninmu da shi. Gwanda mu samu saɓani da shi a nan duniya, jahilai su yi mana dariya, amma a lahira da mu da shi mu tsira, akan mu haɗa baki a nan duniya dan kada a ce kanmu a rabe yake, mu je kuma lahira Allah Maɗaukakin sarki ya hukunta mu. Wannan karatun mutane da ya dama ba su fahimce shi ba, ba su fahimta ba. Ba muna addini saboda haɗin baki ba ne, ba ana addini ne don a faranta mu wani rai ba, ba ana addini ba ne don idan ina son ka to da ni da kai mu haɗa kai mu rusa addini ba. A 'yan kwanakin nan akwai bayanai da suke ta yawo akan wani daga cikin masu karantarwa ya fito da badda'a cewa 'yan izala 'yan bid'a ne. Wannan magana ita ce maganganu da take ƙwanƙwasa zuciyan kowa kusan a cikin satin nan ga dukkanin wayanda suke bin social media. Kuma yana da alaka da mu, yana karantarwa, hasali ma ɗalibi ne kuma aboki ne wa malaminmu. To amma faɗan matsaya na ilimi akan cewa 'yan izala ba 'yan bid'a ba ne, ba fa muna jin tsoron 'yan izalan ba ne, ko kuma a'a muna musu kara ba ne, ilimi ne bai tabbatar da haka ba. Ba ka da yadda za ka fito ka ce dukkanin mutumin da yake bin ƙungiyan izala ɗan bid'a ne, baka da wannan waranti ɗin, baka da shi. Saboda itlaqin hukunci akan wani ɗan bid'a ne, ka masa hukunci ba hukunci ne na malami guda ɗaya da yake iya yankewa ba, hukunci ne na malaman da suka kai rutubatul ijtihad. Kazalika kuma shi wannan mai maganan bai kai rutubatul ijtihad din ba. So sai wasu suke ganin cewa mu yi shiru wai akan maganan saboda kar a ce a'a ai ɗaliban dakta bayan rasuwansa sun zo suna rigima da wasu dattijai ne da wasu wane ne, saboda kar a mana dariya. To a mana dariya, mun yadda lahira mu rabu akan fahimta, wallahi mu je lahira gwanda mu yi tayaga tsakanin mu da kai mu rabu akan fahimtar da ka zo da ita wata ba daidai ba ne, ta saba wa ilimi, ta saba wa matsaya na addini. Mu rabu da kai muna haya gaga, mu watse, kowa ya kama gaban kansa, mu je gaban Allah. Allah madaukakin sarki kowanne a cikin mu yana da abin da zai kare kansa. Akan mu rufa a nan kar a ce a ɗaliban dokta sun samu saɓani, a'a suna yin raddi wa junansu. Wallahi za mu yi maka raddi, sai dai idan baka saba wa sunna ba. Wato har yanzu mutane ni fa ina ganin ba su gama ma fahimtar ma wane ne ni ba, ba su fahimce ni ba, yawa ba su fahimce ni ba. Shine wallahi summa tallahi duk duniya babu wanda ya isa wallahi akan gaskiyan da nake kallanta gashi nan na karanta, wai dan kawai kai dan uwana ne, ko kai abokin malami na ne, ko kuma kai ka taba karantarwa, ko kuma dan ka taba karantar da ni, gaskiyan da na tabbatar da ita gaskiya ne na karanta ta, wai in ɓoye ta saboda rufa maka asiri. Wallahi tallahi baka isa ba, hatta law kana man kan, wallahi ko kai waye kai, ko ba zan rufa ma asiri ba. Barnan da ka yi ta alaniyatan barna ce da damu warkar da ita, mu fito mu yi bayani akan ta alaniyar, saboda barna ne da ake yada ta alaniyatan akan cewa ƴan izala ƴan bid'a ne, alaniyan ake fada. Saboda haka dole ne mu fito mu ce ƴan izala ba ƴan bid'a ba ne alaniyatan da ilimi. Ba za mu rufa ma asiri saboda kar a zo a zage mu ba, ba za mu rufa ma asiri akan wannan ba. Iyaka kawai ya rage naka, idan ka je kai raddi, mu ma mu maka raddi. Mun yadda mu rabu da kai, ba fa za mu haɗa baki da kai ba saboda a'a majalisin mu ɗaya ko kuma a kai abokin malamin mu ne. Ba za mu haɗa baki da kai ba saboda mutane ba su san ma menene sunna ba. Wallahi sabanin da ya faru a satin nan ya daɗa tabbatar min da cewa ɗaliban ilimi da yawa ba su san manhajin Ahlus sunna ba, ba su sani ba. Har Ahlus sunnan da ake ganin Ahlus sunnan ne suna buƙatar a karantar da su.
Wai ana ma magana akan ga barna ta shigo, ana so a samar da bid'a a cikin Ahlus sunna. Shi fa Ahlus sunna ne, amma yake so ya samar da wata bid'a cikin Ahlus sunna. Amma kai kana cewa wai a'a, a haɗa kai, a'a, kar a mana dariya. To ayi dariyan mana. Mu muna shakka a mana dariya ne? Ka je kai dariyanka. Ba wanda muke jin tsoron ya je mana dariya. Ka je kai dariya. Ka jima ba kai dariya ba. Kai mana dariya a nan a matsayinka na jahili wanda bai fahimci addini ba, yafi sauƙi akan mu mu haɗa kai da kai, mu haɗa kai a yi ɓarna a nan, mu je lahira kuma Allah Maɗaukakin sarki a lokacin mu yi kuka a gabansa. Na rantse da Allah, da in yi kuka a gaban Allah, wallahi tallahi gwanda karantarwa majalisin nan in bashi. Saboda ni ban taka majalisin saboda ina neman wani abu ba. Ban je wajen domin ban taɓa ɗaukan ƙafana akan matsayin muna ina karatu a majalisin malam bayan ya rasu domin sanadin hakan zan samu shuhura ba, ko na minti ɗaya. Wallahi abin da na ɗauka jarabawa ne a wajena. Wani matsayi ne wadda take cike da jarabawa wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauke ni jarabce ni a wajen. Ban taɓa ɗaukan cewa samun kaina a majalisin hanya ce da ya kamata wai da dan samu wani abu na abun duniya ba. A'a, sai ina ɗauka kawai hanya ce wacce idan ban yi hattara ba, Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce mutane suka ɓata sanadi na mai dan gaya wa Allah. Lissafi na daban, kalan naku daban. Yawa. Saboda haka ba wani mutum a duniya da namu masa kara idan ya saba wa sunna, babu shi. Wallahi babu shi, kowaye shi ba zan ma kara ba. Kawai ya rage ne idan ka fito da barna, to in an maka nasiha ka ji tsoron Allah ka gyara. In ka ki, za mu sa kafan wando ɗaya da kai kawai da raddi mu maka kai mana, ba abun mamaki ba ne ba. Ba abun mamaki ba ne dan mu maka raddi ka mana raddi, ba wani abu ba ne. Muna majalisi ɗaya, malami ɗaya karantar da mu, ba komi ba ne ba. Sheikh Nasiruddin Albani, Allah ya masa rahama. Asalin Albani kenan, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, ba Albani Zaria ba. Akwai fahimta da ya kawo ta na far'iyya akan cewa in ka dago daga ruku'i ka sake hannunka, ya ce duk wanda ya sake hannu baya, ya ce in ka dago daga ruku'i ka daura hannu a kirjinka, ya ce duk wanda ya haka, ya ce dan bid'a ne. Sheikh Nasiruddin Albani mutum ne da Allah ya masa baiwa ga ilimi, ga tsayuwa akan sunna, ga istimsaki, ga tanasub da sunna, salafi bi ma'anar kalima. Sheikh bin Baz da ya ji wannan abin ya ce wannan ai barna ne a addini. Yaya za a yi mas'ala ta far'iyya a fiqihu an samu saɓani akai ka ce wanda ya saba dan bid'a ne? Yace wannan ya saba. Dubi matsayin Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, ka duba matsayin kuma wa? Matsayin Sheikh bin Baz. Take Sheikh bin Baz yayi masa raddi, ya rubuta takarda na raddi akan a tura masa. Yace masa mas'alan da take idan an dago daga ruku'i da a sake hannu ko da a daura hannu a ƙirji ba mas'ala bace wacce take aqadiyya da za a iya badda a mutum a ce dan bid'a ne dan ya sake hannunsa ba, ko dan bid'a ne dan ya daura hannu a ƙirji ba. Yawa. Har yake faɗa yake cewa wannan mas'ala ce wacce Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya samu zamiya da kuskure akan wannan matsala. Ashe kenan kasantuwan Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani Allah ya masa baiwa da ilimi, sai ya gwada ba zai kuskure ba, sai ya gwada danna da ilimi ba zai kuskure akan maganan aqida ya badda wani ba. Amma da aka masa gyara fa, a iya fahimtarsa idan gyaran ta cin masa ya gamsu da wannan, ya kamata ya karɓa ya gyara. Amma an bashi, sai a ce duk malami ne, bari mu bashi, muna tare da shi, ai yana ƙoƙari a addini, yayi jarhu wa ta'dil wa hadisai da yawa. A'a, a sunna ba a wannan, ba wannan a sunna. Ya kamata ku san wannan. Saboda ko ciki ɗaya muka fito da kai, ba majalisi ɗaya muke karantarwa ba, idan ka ɓata sunna ko kake ƙoƙarin ka kawo wata bid'a a cikin sunna, wallahi tallahi za mu maka raddi ko waye kai. Yawa, wannan karatun ya kamata mutane su san shi. Ko mu ba ma jin tsoron ka je ka ce a'a ai majalisin mu ta fashe, a'a ana faɗa da juna, a'a ana wane, ka je ka faɗa, ka je ka faɗa. Mun yadda gwanda mu yi faɗa da juna akan sunna. Yawa, ni dai abin da na ɗauka kai shine Allah ka raba ni da rigima da wani akan addini, akan hidiman duniya ko akan wani dan siyasa. Amma akan sunna wallahi ina shirye in yi rigima da kai, mu taware da kai, mu watse, kowa ya kama gaban kansa. In dai ba za ka bi sunnan ba, za mu rabu da kai. In za ka kawo wani abu wa sunnan, wallahi za mu rabu.
Amma abinda na yadda da shi shine gwanda in je lahira in samu abinda zan kare kaina gaban Allah akan abinda na karanta, akan in rufa maka asiri a ce wai muna tare mun dinke, saboda kar a ce wai a'a, bayan rasuwan malamin ku kun zo kun raba kanku. Mun raba, mun raba. Sabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam har yaki junansu sun yi akan ƙarya suka yi? A'a, kowa yi ne gwargwadon ishihadin sa. To saboda haka ba abun mamaki ba ne dan ɗaliban dakta sun rabu akan fahimta na gaskiya, kowa ya riƙe nashi, kuma an yi raddi wa juna. Wallahi abun alfahari ne a duniyar ilimi, amma ba mai ganewa sai mai ilimin. Jahili ba zai gane wannan ba, ba karatun jahili ba ne wannan. Yawa. So saboda haka ya kamata mutane su gane mu muna rayuwa ne domin mu ba wa addini kariya da jininmu da mutuncinmu duka za mu iya jurewa. Kar ku jawa kanku zagi. To ni akwai wani zagi yanzu da nake tsoron sa ne aka ce maka? Ai duk wani zagi na rashin mutunci, babu wani zagi wanda dan bid'a bai mun shi ba a duniyar nan. Ni duk wani zagi da ka sani, to ban tsoraci zagin dan bid'a ba sai ji tsoron zagin Ahlus sunna. Ban ji tsoron zagin wanda yake waje ba. Sun kira mu da ƴaƴan zina, sun kira mu da matsiyata, sun kira mu da shegu, sun kira mu da mahaukata, sun yi wane ne, ba abin da ba su gaya mun ba. Yawa. To ban ji tsoron zagin su ba sai Ahlus sunna shine dan ji tsoron zagin sa. Ka je kai zagin. Abin da dai muka faɗa shine wallahi ba za mu bari a bata addini ba. Ka ji wannan kenan. Yawa, wannan shine. So saboda haka ba wani mutum da yake da lasisin ya zo ya badda a wasu cikin Ahlus sunna shi kaɗansa, ba a mizani na ilimi ba, kuma bai kai rutubatul ishihad din ba, ba aike shi ba. Yawa, ba aike shi ba, kuma ba aikinsa ba ne wannan. Wannan kenan. Saboda haka a sharaɗi na kafin mutum ya zamo ka badda'a shi, akwai ka'idodi da yawa wanda malaman sunna suka ajiye su, wanda dole sai ka bi dawabit, sai ka bi shurut. Ba haka kawai ne ake shan shayi kawai ya ce a su wani yan bid'a ba ne. A'a, babu wannan. Yawa, akwai maganganu da malamai suka yi akan wannan, cewa wani ka kalli wa'annan mutanen ka ce yan bid'a ne, ka kalli wa'annan ka ce a su ba su dace ba, wa'annan fasikai ne. To akwai maganganu da wasu malamai da yawa suka yi, suke cewa la yumkin ma, wato ainihin hunaka farqun izan bayyin bayna tabdi'il mutlaq wa tabdi'i shakhs. Akwai bambanci tsakanin mutum ya zamo dan bid'a da kuma itlaqin cewa abin da ake yi bid'a ne. Fala yahkumu ala ar-rajuli bi kaunihi mubtadi'an bi mujarradi wuqu'ihi fil bid'a. Ba a yin itlaqin cewa wani dan bid'a ne kawai dan ya afka cikin wani aiki guda ɗaya na bid'a sai ka ce masa dan bid'a ne shi, sai dai ka ce a aikin da yake yi yana aiki irin na yan bid'a, amma shi ba za ka ce masa dan bid'a ba. Yanzu masalan taron daurin aure ai bid'a ne, ba sunna ba ne. Yanzu kawai kana Ahlus sunna, wandonka a sama, ka tsai da gemu, kana ƙoƙari wajen gaskiya, amma kuma kana taron daurin aure, sai mu zo mu ce maka dan bid'a ne kai? Dan Allah mu maka adalci. Yanzu mutum nawa ne cikin ɗalibai na ɓangaren Sheikh Albani Zaria, na ɓangaren Dr. Idris Abdulaziz, wayanda ɗalibansa ne suna da fahimta irin nashi, kuma suke zuwa wajen taron ɗaurin aure? Saboda kawai sun je wajen taron ɗaurin aure sai mu ce ‘yan bid'a ne? Dabino da kuke shigowa da shi masallaci ku zo ku raba ba sunna ba ne, kirkira aka yi, bid'a ne. Amma yanzu kana zana aka baka dabinon ka ci, da wanda ya kawo dabinon ya zo aka raba, sai mu ce dan bid'a ne shi? Kai da ka ci dabinon ka zama dan bid'a? In haka ne addini kun cire kowa kenan, kowa ma dan bid'a ne kenan ashi. To irin wannan abun shine yan izala ba yan bid'a ba ne, suna kurakurai a cikin wasu al'amuran nasu, baka isa ka ce musu yan bid'a ba ne saboda kurakuran da suke yi ba. Kai ma da irin naka kurakuran, kai ma akwai abin da kake wanda bai dace da sunnan ba. Amma menene aiki ɗaya wanda da ka yi na kuskure ba za a ce maka ɗan bid'a ba ne, sai da ce kana aiki irin na yan bid'a, saboda haka sai a maka nasiha. Amma ba za kira ka da ɗan bid'a ba, ba za kira ka da ɗan bid'a ba. To wannan shine abin da karatu ne wanda mutum idan ba ya cire son zuciya ba, ba zai gane ba.
Yawa, to mu kuma dama ba aikinmu ba ne dole sai mun ganar da kai, aikinmu shine dole mu faɗa. Kuma ba a kawo lokacin da wani ɗan adam ya isa ya hana mu faɗa ba, sai mun faɗa. Shine dole mu faɗa, amma ka ɗauka ko kar ka ɗauka, wannan matsalar ka ce kai ta shafa wannan, amma dai dole da mu faɗa. Saboda haka mu ba ma shiru, duk wata barna da ta bayyana dole mu yi magana akan ta, ba za mu yi shiru ba kawai don mu rufa ma asiri. A'a, ba za mu yi shiru ba don muna tare da kai. A'a, wannan kenan. Saboda haka ya ce lakin naqulu hadha alqawl, za mu ce naqulu la ya'ni dhalika anna kulla man yaqulu bihi mubtada. Ba za mu ce dukkanin wanda yake aikata irin wannan abun ko yake faɗan irin wannan abun ya zama dan bid'a ba. Li'annahu qad takun uqimat alayhi alhujja, da iya yiwa ya kasance wannan mutumin an tsayar masa da hujja. Ma bayyana lahu hunaka furuq idan baina tabdi'il, wato ainihin hunaka furuq idan baina tabdi'il mutlaq wa tabdi'i shakhs al-muayyan. Wannan mutumin zai iya yiwa an zo an masa bayani amma bai fahimta ba, sai zaman yana da wani tawili da ya tsayo a kansa. Idan mutum yana kan wata fahimta kuma yana da tawili, ko kuma malaman da suke zamaninsa sun kewaye shi, ‘yan bid'a ne suka kewaye shi, ko da yana cikin bid'an ba za ka ce masa ɗan bid'a ba, sai dai ka ce masa yana aiki irin na ‘yan bid'a. Misali basir da nan baku shine Ahmad bin Hanbal. Kun san ya wahala. Ahmad bin Hanbal mun ba da tarihinsa nan. Ya wahala shekara 18 ana wahalar da shi. Duka sai da ta kai matakin Ahmad bin Hanbal fa ba iya tsayuwa da kafansa saboda dukan da ya sha a prison shekara 17, shekara 16, shekara 15 kai yana prison. Akwai waɗanda aka kama su tare da shi a prison suka mutu saboda wahala. Akan dalilin me? Akan cewa ka ce Qur'ani halittan Allah ne, Alqur'anu makhluqun, shi kuma ya ce Alqur'anu kalamullah, Qur'ani maganan Allah ne. Sai da aka yi sarakuna shugabannin ƙasa mutum biyu, Mu'tasim da Ma'amun, kowa a cikin su na mene na azabtar da shi. Amma Ahmad bin Hanbal har suka mutu aka fitar da shi a prison, bai taba ce musu ƴan bid'a ba, bai taba ce musu kafirai ba. Kar fa ka manta abin da suke da awarsa kafirci ne. Ta maka san me yasa Ahmad bin Hanbal bai ce musu kafirai ba? Saboda malaman bid'a ne suka kewaye su a lokacin. Babu wani malamin suna da ya karantar da su wannan abun ba daidai ba ne su fahimta. Saboda haka su he dai a kira su da suna jahilai, ba za a ce musu ƴan bid'a ba, ba za a ce musu kafirai ba. Amma aqidar wanda ya kudirce sa da ilimin sa da komi, shi kafiri ne. Kaga wannan karatun? Kaga wannan karatun? Na rantse maka da Allah, da yawa daga cikin masu karantarwa wanda suke kiran kansu da suna Ahlus sunna wala ba san shi ba. Saboda me yasa? Ba su zauna asalin malaman Ahlus sunna su karantar da su su fahimci menene manhajin Ahlus sunna ba, ba su sani ba. Sun zata kawai in ana magana akan Ahlus sunna ka fito ka yi zafi akan maulidi, wai shine kai Ahlus sunna ne. Shikenan ka dangala wando, shikenan kai Ahlus sunna ne. In ka tsaye da gemu kai Ahlus sunna ne. Waye ga maka Ahlus sunna karatu ne, manhaji ne, manhaji ne. Shi yasa aiki ya same mu yanzu. Ni yanzu an mun allura kuma na tashi. Dole ne mu dawo mu karantar da ɗaliban ilimi menene manhajin Ahlus sunna tukunna su sani. Yawa, su fahimci tsai da gemu zalla ba fa shine ke gwada kai Ahlus sunna ba ne. A'a, in ka tsai da gemu sai ka san manhajin Ahlus sunna. Su fahimci dangala wando ba fa shine kadai mene sunna ba. A'a, bayan sun dangala wandon su sai fahimci menene manhajin Ahlus sunna, menene manhajin Ahlus sunna. Kenan yanzu Ahmad bin Hanbal da bai kafirta Ma'amun ba, bai kafirta Mu'tasim ba, bai ce yan bid'a ba ne, alhalin su suka yi tamwili da kuɗin su da mulkin su na maganar mu'taziliyanci, a gidan mu'taziliyanci, amma wallahi tallahi bai ce musu yan bid'a ba, bai ce musu kafirai ba, tattare da cewa abin da suke kai fa aqida ce ta kafirci. Yanzu Ahmad bin Hanbal bai daidai ba kenan ko? Shi Imam Ahlus Sunna ne wal Jama'a, shi bai daidai ba kenan. Kai ka fi shi ilimi, saboda ya zauna shekara 15 ana azabtar da shi, yana karantar da su, yana faɗa, a fito da shi a yi muƙabala da shi, amma har ya mutu bai ce musu ‘yan bid'a ba, har ya mutu bai ce musu kafirai ba. Kai ka fi shi ilimi kenan ko? Kai ka fi sanin ya kamata ko? Kai ka fi shi zafi akan addini kenan ko? Ka fi sanin addini kai? Zafin kai kawai, rashin sanin ina addini ya dosa. An ce muka in kaga muna zafi, an ce maka ko muna zafin da jahilci ne?
Duk inda kaga muke zafi, in ka tambaye mu za mu daura maka hannu a wajen. Ya kamata mu yi zafi ne an taba Allah. Amma ba zafin kai muke yi ba, a'a, mun zauna ne an karantar da mu, malamai sun karantar da mu ne, mun san menene manhajin tukunna. Yawa. Amma ba wai in an faɗi abin da bai kwanta a ranka ba shikenan sai ka ce an taɓa ka. To dama ai ba ana yin karatu ba ne dan a faranta maka rai. Ni ban taɓa zama zan yi karatu domin wani ya ji daɗi ko in ɓata maka rai ba. A'a, karatu ne wanda idan ya biyo ta kanka zaka ji shi yadda ya zo, karɓe shi a haka. Da ka zauna ka saurara, kes ɗinka ne wannan. Ni ina sauke nauyina ne, ya rage naka kai kuma ka zauna ka saurara ya amfane ka, nauyin kanka kake saukewa kai ma. In ahsantum ahsantum li anfusikum. Shi yasa zaka gani in ina zaune, wallahi ko mutum ɗaya ne a masallaci, wallahi zan yi karatu na. Bari in gaya maka, baya cikin kes ɗin in dan yi karatu kun cika masallaci. Baya cikin kes ni, baya cikin lissafin ma da nake yi ne. Kawai iyakanta me nake tunawa, in sauke nauyi na. Allah ya gama mun jarrabawa dai na same shi, tunda ina iya budewa in karanta, kuma al'umma suna cikin wani hali, to jarrabawa ya same ni. Yawa, ya kamata ku tantance, ku tantance fa, kowa fa da hadafinsa akan karantarwa, kowa da matsayinsa akan karantarwa. Yawa, ni ban kama karantarwa saboda ina saboda hanyar neman kuɗi, ko kuma in samu jari, ko kuma in samu wani abu ba, ko in faranta mu wani rai ba. A an ka fahimce ni haka, to wallahi ka kuskure. A wallahi ka kuskure, ka kuskure, ka kuskure. Shine Allah ya sawaki, Allah ya shiryar da mu. To saboda haka idan duka za mu yi saɓani da 'yan majalisi, in duk mutanen garin nan zan yi saɓani da su akan wannan fahimtar, wallahi ina nan daren dakan, kuma ba wanda nake tsoron sa, ba wanda nake tsoron sa. Ni rayuwata ko mutuwa na to a hannun Allah yake. Ba wani mutum da ya isa, wallahi tallahi zan karanta abu ka ce wai abin da kake so zan karanta maka. Duk duniya babu shi, wallahi babu. Yawa, ya rage naka ne idan na karanta ko ka ɗauki mataki a kaina, ka je ka ɗauka duk abin da zaka yi, ka je ka yi. Yawa, shine kawai. Yawa, kun ji kenan. Allah ya samu dace. Saboda haka fala yahkumu ala ar-rajuli bi kaunihi mubtadi'an bi mujarradi wuqu'ihi fil bid'a, qad yakunu waqa'a fiha an jahlin aw khata'in. Mutum kawai dan ya afka cikin bid'a guda ɗaya ko guda biyu ba a ce masa dan bid'a. Ta iya yiwa abin da ya afka cikin sa ya afka ne bisa jahilci ko kuskure, saboda haka ba za ka ce masa dan bid'a ba. Kai yanzu bidiyoyi nawa kake yi? Bidiyoyi nawa kake yi? Ko ka san masalan kana bin liman sallah ka dinga daga sauti a bayansa, ka dinga daga sauti a bayansa, in ya ce Allahu sami Allahu liman hamida, ka fito da sautin ka aji, ka ce rabbana walakal hamdu hamdan kasiran dai aji sautin ka a masallaci. Ko ka san a mazhaban hanbaliya bid'a ne wannan abin? Amma yanzu idan kai sai mu ce maka kai dan bid'a ne? Dan Allah, da yawa daga cikin mutane ba sa yi a masallaci. To yanzu duk wanda ya dan bid'a ne malam? Sai dai mu ce kayi aikin me? Kayi aikin bid'a, saboda haka ka gyara. Amma sai mu ce maka kai dan bid'a ne? Yanzu kasancewan wasu ƴan izala ana samu suna taka wando, taka wando ya saba wa sunna, sai mu ce duk wanda yake taka wandonsa cikin ƴan izala saboda haka ƴan bid'a ne su? Wannan jahilci ne wannan, ba karatu ba ne wannan, ba karatu ba ne. Saboda haka dole ne ɗaliban ilimi ku shiga taitayinku, ku shiga hankalinku. Yawa, karatu ba hauka ba ne ba. Yawa, dole ne mutum ya san inda yake masa ciwo. Yawa, dole ka san inda yake maka ciwo, ka zo ka badda a kowa. To waye rage ahli sunna? Idan ka tattari yan izala yanzu kace su yan bid'a ne, to sai ka ga musu waye ahli sunna a Najeriya, su waye kenan? Kai kawai da kai da ɗalibanka a Dutsen Tanshi, kai kadai ne kawai ahli sunna? Kowa kai shikenan kawai ɗaliban Albani da muke shiri da su, su kaɗai ne ahli sunna? Ko a'a, ɗaliban Sheikh Sa'idu Mai Kwano Gusau, su wanda suke da fahimtar madakhaliyanci, su ma sai ka bar da su kace yan bid'a ne, da ƙyar idan baka ce yan bid'a ba ne su ma. Ko kuma a'a, kawai ɗaliban Sheikh Musa Lukuwa su kaɗai ne kawai ba yan bid'a ba. Wannan zafin kai ne, ba addini ba ne wannan. Yawa, kuma dole mu faɗa ba addini ba ne, saboda ba ma tsoron kowa. Yawa, shine ba addini ba ne wannan, samar da wata sabuwar bid'a ne a cikin sunna. Sai mun gaya maka, ko kai waye kai, sai an gaya ma. Wannan shine. Saboda haka ya kamata ne kawai mutum ya kama jikinsa.
Ka kama jikinka, in baka ba za a ji mu da kai, shine kawai. Yawa, wannan barnan na rantse da Allah ba za mu batta ba, za mu yaƙe ta. Duk wani abin da mutum ya fito da shi, Allah za mu yaƙe ta. Yawa, za mu yaƙe ta. Badda a ahlus sunna kawai saboda wasu kurakurai da yake yi, a'a, wannan ba aqidar mu bace, wala ba fahimtar mu ba ne. Yawa, karatu ne wanda sai kai daga aljihunka ka fito da ita, sai ka nemo inda zaka sata. Yawa, daga aljihunka ka cire shi, ba ka da wani turaka na ilimi da suka kare ka da zaka tsaya a kansu. Yawa, shine kaji kenan. Saboda haka malam ya ce walaysa an amdin wa qasdin, ta iya yiwa mutum ba yayi ne da gangan da nufi ba. Walaysa min al'adli an nasifahu bil ibtida'i fi din, baya halatta, baya cikin adalci mu siffanta mutum da bid'a akan wannan a addini, illa ba da iqamatul hujja alayhi, sai mun tsayar masa da hujja. Haza jara amal salafis umma, wannan shine abin da salafil umma suka rayu akai. Fa innahum yahkumuna ala al-fi'l alladhi waqa'a min shakhsin annahu biɗa, wa la yahkumuna ala al-fa'il al-mu'ayyan annahu mubtadi. Magabata na ƙwarai, idan ka aikata wani aiki na biɗa, sai su ce ka aikata aikin biɗa, aikin sai a siffanta ta da biɗa, amma kuma mene? Amma kai ba za su kira ka da suna dan biɗa ba, illa iza tahaqqaqat shurutut tabdi, sai idan sharuɗa na bid'antarwa sun tabbata, wantafat mawani'ahu, sannan kuma wato ainihin abubuwan da za su katange sun kawu. To shine sai a ce mene? Wani dan biɗa ne. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yana faɗa cikin Majmu'u Fatawa, mujalladi na 10, shafi na 372, yana faɗa yana cewa fa inna nususal wa'id allati fil kitabi was sunna wa nususal a'imma bit takfir wat tafsiq wa nahwi zalika yastalzimu thubuta mujibiha fi haqqil mu'ayyan, illa idha wajadat ash-shurut wa intafa'at al-manawani, la farqa fi dhalika bayna al-usuli wal furu. Yace abin da ake samun saɓani, wani ya saba a kansa a cikin alkitabu was sunna, a furu ne ko a usul na addinin musulunci, ba a yin itilaki ma wanda ya samu saɓani a kansa guda ɗaya akan matsayinsa shi dan biɗa ne. Inda haka ne, da Imamun Nawawi kenan, da ashe shi ma dan biɗa ne, saboda Imamun Nawawi yana da tawili akan wasu sifat na fahimtar ash'ariyanci. Kuma kar ka manta, sifat fa yana cikin menene? Aqida. Yana cikin aqida, amma ba a ce masa dan biɗa, ba a ce masa dan biɗa, saboda iyakacin matsayarsa kenan har ya rasu bai samu gamsuwa da maganganun da malamai suke akan ya sauka kan fahimtarsa ba. Saboda haka har ya rasu yana kan wannan. Ibn Hajar al-Asqalani mai Bulugul Maram shi ma haka, yana da wannan ta'wilat din a wasu bangarori na daban, kuma wanda ya ce masa dan biɗa ne shi, wanda ya ce masa dan biɗa ne. So saboda haka dole ne a cire son zuciya, a cire son zuciya, wannan kenan. Kazalika a malamai suna faɗa suke cewa min dawabitul lati wada'aha ulama, yana ɗaya daga cikin tsare-tsare da malamai suka saka, an qauluhum, maganar su, kullu amalin, dukkanin wani aiki da mutum ya aikata, lam ya amalhu annabi sallallahu alaihi wasallam ma'a wujudil muqtadi lahu wa adamil mani'i min fi'lihi, fa fi'luhu al'ana biɗa. Dukkanin abin da mutum ya aikata shi wanda bayi da magabaci akan sa, manzo Allah kuma bai aikata ba, bai umarni da shi ba, wannan abu za a iya kiransa da suna biɗa. Sai dai wa hadha yakhruju salatu tarawih wa jam'il qur'an, sai dai sallan tarawihi ya fita a cikin wannan, kuma jam'il qur'ani, tattara qur'ani a waje ɗaya ya fita a ciki. Fal ula lam yastamirra an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala fi'liha jama'a. Sallan tarawihi manzo Allah ya fito yayi, amma bai ci gaba da yi ba lokacin da mutane suka fito. Saboda haka idan mutum ya zo ya aikata abin da manzo Allah ya taba aikata shi, ba ce masa dan biɗa ne shi. Kaji wannan? Liwujudil mani, menene abin da zai hana mu ce masa dan biɗa ne? Ha, huwa al-khawfu an tufra da manzon Allah yayi ya guje ma wannan ne saboda kar a farlanta wa mutane. Ya dakatar, ya fara sai dakatar, sai daga ba aka zo ana aikatawa kuma hadda liman. Saboda haka aikin ba za a ce masa aikin biɗa ba ne ba. An ji wannan? Wanda ya aikata ba za a ce masa dan biɗa ba ne nan ma. Wannan kenan. Kazalika tattara Qur'ani a waje guda, manzo Allah bai aikata haka ba, dan tsakanin tilawan ƙarshe da aka yi da manzon Allah, wanda dukkanin abin da ya karanta shine Qur'ani, da rasuwan manzon Allah kwana 9 ne. In ya tabbata a tarihi kwana 9 ne, maganganun da malamai suke yi. To sai aka zo daga baya, Umar sai ya zo yi magana wa Abubakar aka tattara Alqur'ani mai girma a waje guda. Dama an rubuta shi amma baya haɗe a waje guda. Me yasa aka ce a tattara? Saboda mutane sun yawaita.
Musulunci yayi inbisa kuma ana kashe mahaddatan. Saboda haka sai aka samar da sauƙi. Menene mawane? Menene mawane din da ya jawo shine mene? A ce wannan abun bid'a ne saboda kasratul jama'a min jama'atul muslimin. Wannan dalilin ya saka aka aikata. Kuma wanda ya aikata aikin min al-khulafa, yana cikin khalifa ar-rashidun. Saboda haka aikin da khalifatur rashidin ya khalifa ar-rashidin ya aikata, ba a kiran wannan aikin da suna bid'a. Wannan aikin ba a ce masa bid'a. Saboda haka shi yasa kaga a zamanin manzo Allah ana kiran sallan juma'a ne so ɗaya. Waye yasa kiran sallah ya koma so biyu? Usman bin Affan. Aikin da Usman bin Affan ya aikata ba a ce masa bid'a. Saboda me yasa? Saboda Usman bin Affan yana cikin al-khulafa. Saboda haka wannan karatun karatu ne mai tsadan gaske wanda ya kamata dole mu tashi. An mana allura kuma wallahi tallahi mun miƙe. Eh, mun miƙe. Dole ne mu tashi mu ɗauko littattafan magabata yawa, mu karantar da mutane su fahimci menene manhajin magabata dangane da mu'amala da 'yan bid'a, dangane da wane ne wanda wani aiki mutum zai aikata a ce masa ɗan bid'a, wani aiki ne mutum zai aikata kuma sannan a kira aikin da aikata da suna bid'a. Dole mu tantance wannan. Yawa, dole mu tantance wannan. Ka ce idan aka ce ba za a ce ma 'yan izala 'yan bid'a ba, to 'yan ɗariƙa ba za a ce masa 'yan bid'a ba. To 'yan izala aƙida suke yi aka ce maka? Izala ba aƙida ba ce, izala ƙungiya ce na isar da saƙo. An asali an yi creating ne don ma a isar da saƙo cikin sauƙi. Sannan ɗan izala ya ce maka dukkanin wanda ba ɗan izala ba, malaman suka ji sun hau minbari suka ce duk wanda ba ɗan izala ba ne ba musulmi ba ne, duk wanda ba ɗan izala ba ne ba zai shiga aljanna ba. Haka suka gaya maka? Ka musu adalci? Kawai saboda sun ɓata rai, kawai saboda sun cutar da malaminka? In sun cutar da malaminka shikenan ya zama maka hujja na ka badda asu su zama yan bid'a, saboda shi malaminka hujja ne a addinin musulunci, manhaji ne cikin manhajin Ahlus sunna. Ba addini da huce haushi malam, ana addini ne da hujja. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'an. Duk abin da ake kira ana kira ne akan hujja. Yawa, sadaka shi yasa mun tura ƙalubale a ranar Asabar, duk wanda ya shirya ya ɗauko littafinsa. Ba ma so wani ya zo yana mana tsamin baki yana maganganu a gefe. Abinda muke buƙata shine mene? Ka ɗauko littafin ka ka zo mu karanta a gaban mutane, ka gwada inda ƴan izala suka zamo ƴan bid'a, mu kuma sai mu gwada inda dalilan da yasa ba mu ce musu ƴan bid'a ba. Shine kawai. Yawa, Allah ya sa mu wanye lafiya. Allah ka ganar da mu gaskiya. Allah ka raba mu da bata. Yawa, barin irin waɗannan barnan su suke kawo a bata addinin musulunci, ba wani abu ba. Yawa, su suke bari, su suke kawo a bata addini. Allah ya sawake. Akwai ka'idodi da malamai suka kawo, mawani'ut tabdi'i wat takfir, abubuwan da suke sa ba za ka ce ma mutum kafiri ba ko ka ce masa dan bid'a ba. Ga wasu abubuwa guda biyar. Abu na farko, ay yakuna haditha ahadil islam bil islam. Idan mutum ya zamo bako ne, sabon shiga addinin musulunci ne, ba a ce masa dan bid'a ko a ce masa kafirin ya aikata wani aiki. Ayyan sha'afi badiyatin ba'ida. Idan mutum ya kasance yana rayuwa ne a nesa da cikin gari inda babu malaman sunna masu karantarwa, duk malaman garin su yan bid'a ne, to ba za ka gan shi ka ce masa dan bid'a ba, sai dai ka ce masa yana aikata aiki irin na yan bid'a, sai an karantar da shi. Aw lam yajid illa ulama al-ibtida faqtada bihim. Garin su yana nesa da garin malaman Ahlus sunna, kuma malaman Ahlus sunna ba su je garin suka karantar da su ba. Saboda haka da ya taso a ƙauyensu bai samu kowa ba sai wa? Sai malaman bid'a suka karantar da shi, yayi koyi da su. Sai ka ce masa dan bid'a? A'a, shi ba dan bid'a ba ne ba. A'a, shi yana mene? Ya ɗauki karantarwar malaman yan bid'a, amma ba za ce masa dan bid'a ba. Ka ji wannan karatu ne, ba zafin kai ba ne. Karatu ne malam, karatu ne. Yaushe ka shiga ƙauyuka, duk ƴan izalan da suke ƙauye ka karantar da su akan cewa ƙungiyanci haramun ne har suka gane suka sani? Yaushe kai wannan aikin da har da su zamo ƴan bid'a a mizaninka, a aljihunka?
A'a, ai an karantar shekara 30, dakta yana karantarwa har yanzu, saboda haka ya kamata a ce musu yan bid'a. In ji wa? Shi kadai dakta ya isa ya ce musu yan bid'a ne dukkaninsu? Shi kaɗansa ba da a ɗauki maganarsa akan sunan yan bid'a ba, sai malamai sun haɗu, jamhur sun haɗu tukunna na malamai, ire-irensa malamai sai sun haɗu. Ba kawai yan zafin kan da suke ganin an cutar da malamai ba, saboda haka duk wanda ya cutar da shi dan bid'a ba ne ba. Ba su ne za su ce wane dan bid'a ba ne sai mu karɓa ba. Kuma wallahi summa tallahi, har Dr. Idris ya rasu bai taba cewa yan izala yan bid'a ba, bai taba faɗa ba. To abin da malaminka bai faɗa ba, ka tsallake maganan malaminka, ka zo ka ɗauki maganan ka kai ka ɗaura akai. Kai fa ya kamata ne abin da Imamu Sa'adi yake faɗa, ba kai rutubatul ijtihad ba, sai ya ce al-awwamu tabi'un limuallimihi hatta yajid al-ilm. Abinda Imamu Sa'adi yake faɗa, yake cewa shi al-awwam, gama garin mutum, dukkanin wanda karatunsa bai yi zurfi ba, bai san manhajin Ahlus sunna ba, to malaminsa shine matsayinsa. Ya kamata ka tsaya ne daga inda malaminka ya tsaya, kar ka ƙara gaba. Malaminka har ya rasu bai taɓa cewa ƴan izala ƴan bid'a ba, to kai kar ka kirkira ka ce musu ƴan bid'a ne. A ina ka samu wannan ilimin? Ka wuce malaminka kenan, ilimin ka fi na malaminka ko da tunani. Wannan ya gwada kenan ashe shedan ne ma wahayi, ba maganan Allah ba ne, ba ilimi kake zaune a kansa ba, wahayin shedan ne ka ɗauka. Ka wuce malaminka, karatunka ya wuce na malaminka. Saboda haka malaminka bai bar da asu ba tsawon shekara 32 yana da'awa. Kai yanzu lokaci yayi da ya kamata bari ka bar da asu, kai bari ka bar da asu, kai bari ka ce ƴan izala ƴan bid'a ne. To wannan barnan ba za mu batta ba, ko za mu saba da kowa sai dai mu saba da shi. Yawa, mun yadda mu yi saɓani da kai, mu je lahira mu samu abin da za mu kare kanmu gaban Allah. Yawa, akan a zo dan munafurci da haɗin baki ana cewa a'a, kar a ce a majalisi an samu saɓani, an zo ana hayaniya, a faɗa, a je a faɗa. Mun rabu akan buhun shinkafa ne? Buhun shinkafa ne rabu? Akan rabon buhun shinkafa aka rabu? Akan katan ɗin taliya muka yi faɗa? Eh, akan kuɗin 'yan siyasa muka rabu? Akan gaskiya ne muka rabu. Saboda haka wannan ba abun zagi ba ne, ba abun kunya ba ne, a'a, abun alfahari ne a duniyar ilimi. In ba ku sani ba ku sani, abun alfahari ne a duniyar ilimi. Ɗaliban dakta sun samu saɓani saboda wata sabuwar bid'a da aka kawo ta majalisi, sun yi hannun riga da wani a cikin su. Yawa, saboda haka za mu yaƙe ka idan ba za ka bar wannan da'awar taka, idan ba za ka cire ta a cikin kwakwalwanka ba, za mu yaƙe ka da iya ilimin da Allah ya ba mu. Yawa, in za mu shekara 10 muna raddi wa juna da kai, wallahi sai dai mu yi, wallahi sai dai mu yi, ba fashi. Amma ba za mu bari da'awar da aka zo aka mata wahala shekara 30 aka yi hijira saboda ita, hijiran nan ba a yi tare da kai ba. Yawa, mutum ya bar iyalansa saboda ita, kai baka bar iyalanka ba. An tafi prison saboda ita, an saba da kowa saboda ita, kai da kuma ya samu saɓani akan wannan da'awar, ba wanda bai samu saɓani da shi ba akan wannan. Kawai a dare ɗaya, a dare ɗaya ka je ka ebo zafin kai ka ce zaka zo ka rushe ta, kuma muna kallon ka. A mun yi haka, wallahi sai Allah ya tambaye mu, wallahi tallahi sai Allah ya tambaye mu akan wannan, sai Allah ya tambaye mu. Kuma abin da zai bani mamaki shine wasu gama gari yan zafin kai a cikin ɗaliban majalisi. Ku yi tunani mana da kyau, menene sabanin da ke tsakaninmu da Muhammad bin Muhammad ne kan wai har ta kai ma muƙabala tsakanin ni da shi? Me sabanin da ke tsakaninmu da shi? Akan kafirta mutane ne. Mutum zai yi aikin kafirci, ba za a ce masa kafiri ba. Akan wannan ba muka samu saɓani da shi har muka yi muƙabala. To yanzu idan kuka bi tsari kuna kan wannan, kuka yadda cewa 'yan izala 'yan bid'a ne saboda suna yin wani saɓani na wasu abubuwa na sunna, kun koma kan fahimtar Muhammad bin Muhammad, amma shi nashi a kafirci, naku a bid'a. Haka ne, duk fahimtar ku iri ɗaya ne. Shi kawai nashi a kafirci ne, naku kuma a bid'a ne. Shine magana. Shi ya ce dukkanin wani wanda ya je yi ƙuri'a, duk wanda ya je yi zaɓe, ya ce kafiri ne. Ya ce ma da mutum ya je ya kaɗa ƙuri'a gwanda ya yi zina da gwanda ya yi luwaɗi wai da ubansa. Haka ya faɗa, da yake jahili ne, haka ya faɗa. To yanzu ku kuma kun zo kun ce dukkanin wani ɗan izala ɗan bid'a ne, ko ɗan izala ɗan bid'a ne. In kun ce ɗan izala ɗan bid'a ne, me bambancin fahimtar ku da shi? Wala duk ɗaya ne ku, da ku da shi duka ɗaya ne, ba ku da bambanci da juna. Shi yana kafirta mutane, ko kuna mene, ko kuna mai da mutane yan bid'a, shine kawai. Amma wallahi duka kan wanja ce, duk ɗaya ce, kan wanja ce.
Yawa. Kuma ya kamata ku sani ai a lokacin da na fara yin raddi wa Muhammad bin Muhammad, a lokacin fahimtata da fahimtar Dr. Idris yana raye a lokacin ai ba ɗaya ba ne. Shi yana ganin cewa har yanzu yaron ya kamata a masa dattako, a ci gaba da jawo hankalinsa ne ko dai bari. Sai da ya ga abin ya gama iyayensa, abin ya gagara tukunna kafin ya ja layi a kansa. Ya ce masa ya je ya koma makaranta ya je ya karatu. Amma daidai lokacin da na masa raddi, na masa raddi ya kai kusan kala nawa a lokacin akan abin da yake yi. Yawa. To wannan dai gwada maka kenan ashe ni ba ina addini ba ne ko ina sunna ba ne in karɓi umarni daga wajen wani ba. Ba wanda ya isa ya bani umarni in bi umarninsa. Yawa. Wallahi babu shi. In kaga ka mun umarni ko ka sauke ni akan fahimta ta, to ina kan kuskure ne. Lokacin da na gane ina kan kuskure, abu ne mai sauƙi yanzu yanzu in sauka. Amma abin da na karanta shi na tabbatar gaskiya ne kuma nake tafiya a kansa, in sauka saboda kai, wai dan bakin mu ya haɗu, wai dan kar a ce kanmu ya rabu, kar a ce muna raddi wa juna, to wallahi tallahi sai da duk duniya ta mana dariya, mu je lahira amma da mu yi murmushi. Ƙungiyanci kenan, abin da ya shekara da shekaru yana faɗa a kansa shine. Yawa. Saboda haka ba za mu rufa maka asiri akan barnan da ka zo da shi ba. Za mu yaƙi barnan da ka fito da ita iya iyawanmu, za mu yaƙe ta, sai mun yaƙe ta. Yawa. Kai ma ka fito da littattafanka ka karanta, mu ma za mu fito da namu mu karanta. Yawa. Masu dariya su yi dariya, masu son ɗaukan gaskiya su ɗauka. Yawa. Shine in dai wannan abun kunya ne, to magabata na ƙwarai sun yi shi. Idan fa jahili yana fasarawa a matsayin abun kunya ne, to magabata na ƙwarai sun yi. Yawa, magabata na ƙwarai sun yi. Saɓani tsakanin wa? Tsakanin Imamu Shafi'i da Imamu Malik akwai shi. Saɓani tsakanin Imamu Ahmad bin Hanbal da wasu da Imamu Shafi'i an samu. Yawa, saɓani tsakanin sahabban Annabi Muhammad an samu. Yawa, raddi tsakanin Nana Aisha da Abu Huraira, malam, nawa aka yi? To saboda haka malam, ku tsaya ku ilmantu, ɗaliban ilimi, ku tsaya ku yi karatu, ku tsaya fa ku yi karatu fa, ku tsaya ku yi karatu, ku tsaya ku karantu. Yawa, malamanmu sun tsaya sun karantar da mu ne, kuma alhamdulillah mun tsaya mun yi karatu ne muka fahimci addini, ba kawai zafin kai muke fitowa da shi mu zo mu dinga haukawa mutane ba. A'a, duk abin da ka tsare mu wallahi za mu ga maka inda wajen yake. Yawa, ba kawai tamore ba ne zaka buɗe baki ka ce kawai yan izala yan bid'a ne saboda kawai sun yi fada da malaminka shikenan ba. Ai na faɗi wani magana ranar Asabar, inda a ce maka magana akan yan bid'a ka ce ma wani dan bid'a saboda an bata maka ne, saboda an bata maka ne, to ina ganin ina ɗaya daga cikin mutanen da ya kamata su ce wa yan izalan yan bid'a saboda sun cutar da ni a wasu wajeje daban-daban. Cutar da ni daga fitowan sanin fuska na a social media akan da'awa sai da aka kama ni so 18 malam, so 18. Na rantsi maka da Allah, a cikin kamu da sharrin da aka min ɗaiɗai ne wanda babu hannun ɗan izala a ciki. Ko ka san lokacin da aka kama ni na tafi prison, munafurcin da aka yi da forgery da aka yi na FR da aka kawo daga kotu aka zo aka kama ni a wannan lokacin, da forgery signing, forgery PIO, forgery na FR aka zo aka kama ni da shi. Ko ka san hannun ɗan izala ne shirya wannan abu? Ka san ɗan izala ne? Da ɗan izala aka shirya wannan abu, da ƴan ɗariƙa, da wasu ƴan shi'a a garin nan, da wasu ƴan kalakatu, duk da hannunsu a ciki. Amma kan uwar gami kan gaba wani munafiki ne da kiki yana nan, kuma ɗan izala ne. Idan da huce haushi ne, waye cancanta ya huce haushi a kansu? Saboda ni an mun. Amma hakan sai ya sa in ce yanzu ƴan bid'a ne su da su da malamansu, saboda kawai saboda sanadin su na tafi prison. A'a, ba karantarwan huce haushi muke yi ba, a'a, addini muke so a gane. Addini muke so a gane. Yawa, addini muke so a gane. Lahiyan nan da ya gabata, lahiyan nan da ya gabata, wasu ƴan izala sai da suka yi kutun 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 suka haɗa kai suka kai ƙarana a niyyar su cewa sun yi niyyar in yi lahiya a prison a kama ni. Duk insisting ɗinsu cewa a kama ni ne, amma ba su da facts. Duk insisting ɗinsu da suka yi akan a kama ni ne, kuma ƴan izala ne suka shirya wannan.
Na tafi wajen hukuma tun safe sai yamma, Allah maɗaukakin sarki ya fishe ni. ‘Yan izala ne suka shirya wannan. In huce haushi ake, waye ya kamata ya ce musu ‘yan bid'an ne? Saboda ni sun mun yawa. Amma abin da aka karantar da mu shine ba intikami da ramukan gayya za mu yi ba. Me ya kamata mu yi? Abin da ya kamata shine mu karantar da mutane su fahimci addini. Yawa, mu karantar da mutane su fahimci addini. Mu karantar da mutane su fahimci addini. Saboda haka ba ana karantarwa ba ne dan a mene, dan a huce haushi ba. Har malamin ku ya mutu bai taba yin gaba da wani saboda yana gaba da shi ba, yana gaba da kai ne saboda kana faɗa da sunna. Ko kai kuskure ga ma gaskiya, kai ka je kai ta gaba da shi, ya rage naka. Tama ya tsaya aikin Allah, sai Allah ya tsare masa mutuncinsa, Allah ya bashi kyakkyawan ƙarshe. Yawa, saboda ba za mu bari jahilci yayi jagoranci akan al'amura da yawa ba. Muna raye? A ƙarya ne, a ƙarya ne wannan. A'a, ba wannan labarin, kuma wannan lissafin babu shi, babu shi. Dakta kansa, duk abubuwan da suka faru har aka jawo sanadin hijiransa da sauransu, munafunce munafunce da aka yi da kulle-kulle a jingina masa Boko Haram akan a zo a yake shi, na rantse da Allah kusan abubuwa da yawa da suka faru akwai hannun wasu 'yan ƙungiya a ciki. Shi yasa lokacin da suka zo suka ce wai sun zo su ba da haƙuri, da ya fito, bayan ya fito aka ce wai su ne suka zo suka fice shi, muka ce ƙarya ne. Abinda muka sani shine lokacin kafin su sako daga jirgi ma an ba da belin malam. Da lokacin muna nan a kotu. Yawa, yake ce min ina license ɗinka, a je abin nan, ana neman abin nan, ana neman referee da za a rubuta reference wanda za a rubuta wanda dai karɓi shi. Ban fito da ID card ɗina ba. Sai aka ce a akwai wani malami akwai ID card ɗinsa, ya riga ya bayar, aje a ciro. Muka tafi tare da fiyansa, yaronsa, direbansa, muka je aka ciro abin, aka zo aka fitar da malam. Malam da ya zo ya hau huɗu ba, ya ce Allah ya isa, bai kira su ba. Na ciki na ciki, mun san me aka mana, an cutar da mu, an mana ba daidai ba, an cutar da malaminmu. Yawa, kuma duk abin da aka masa muna son sa, wallahi abin na taɓa mu. Yawa, mun jura zagi, mun jura cin mutunci, mun jure rabuwa da kowa, amma ba dan saboda na gaba da wani bawa, saboda gaskiyarsa ne. Ya kamata ku san wannan. Saboda gaskiyarsa ne, saboda amana, saboda tsayuwarsa akan sunna ne. Yawa, to amma har ya mutu wannan cutar wanda aka masa, an raba shi da iyalansa, an raba shi da kaza, an masa ba daidai ba, an cutar da shi, ya tafi prison, an hada shi da mene, da yan fashi, dukkan da sharrin yan ƙungiya a ciki, duk abin da aka masa. Amma har ya rasu bai taba ce musu yan bid'a ba, bai taba ce musu yan bid'a ba. In ya samu labarin an yi rasuwa, shugaban izala na garin nan, limamin Gwallaga Sheikh Ibrahim, baban su Malam Abdurrahman ya rasu, malam ya je yi ta'aziyya. Mu mun je mun yi ta'aziyya. In yan bid'a ne za mu je wajen dan bid'a mu yi ta'aziyya? In yan bid'a ne shi zai je musu ta'aziyya? Suna zuwa wajensa, idan wata fitina ta samu sukan zo su masa mene, su masa jaje. Bayan dawowarsa yan izala da yawa sun zo su masa jaje. A rasuwansa sun zo, kun karɓi ta'aziyyansu. Yan bid'a ne ka karɓi ta'aziyyansu, ka ajiye su a masallacinsa, baka ci amanarsa ban kai haka. Duka wannan karatun ba za ka gane shi ba. Kawai don mu rufa maka asiri sai mu ja bakin mu yi shiru. Kuma har wasu jahilai su fito su ɗauki abin a matsayin ilimi suna neman su yaɗa shi, wai kawai saboda kar a ce kanmu ya rabu. To kanmu ya rabu, kanmu ya rabu, kanmu ya rabu. Muna shirye da kanmu ya rabu akan gaskiya. Kanmu ya rabu, saboda ba ma neman cefane a amini aljihun kowa. Yawa, kuma ba wanda ya isa ya lakana mana abin da za mu faɗa, babu shi. Yawa, babu shi. Iyaka abin da muka sani shine Dr. Idris Abdulaziz gaskiyarsa ne ta tsayar da masallacin Dutsen Tanshi, amanarsa ce ta tsayar da kujeransa. Ya kamata ku sani, kujeran fa da kuke kallo da wannan ginin a ganka a wajen da platform din, ba fa shine karatun ba, gaskiyar bakinsa ne mutane suka bi. Duk wanda zai sauka akan wannan gaskiyan kuma Allah zai gwada shi wa al'umma. Yawa, saboda haka mu a shirye, ni a shirye nake in ajiye kujeran, in bar karantarwan a wajen. Saboda me? Saboda gaskiya. Aje a ci gaba da haɗin baki, amma ba da ni ba.
Ba za a yi haɗin baki da ni ba, ba kuma zan iya ɗaga ma kowa kafa akan gaskiyar da na san gaskiya ba ne ba, babu shi. Ba zan zo mun ina rufa-rufa saboda kai ba, alhalin ga barna ina kallanta da ka yada ta ba, wai da sunan komi a ce wai za a haɗin baki ta ƙasa ta ƙasa. A'a, duk fitinan da ta fita alaniyatan, to alaniyatan da mu magance ta. Wannan shine gaskiyar magana. Ba za mu kowa mana haɗin baki da kai ba. Yawa ya rage naka ka gyara ko a ji mu da kai. In an ji mu wata rana za mu shirya, shine kawai. Yawa, gaskiyar magana kenan. Yawa, ai babu wanda malam bai samu saɓani da shi ba, babu shi, ko ɗalibi ko malami ko waye kai, kuma ya samu saɓani da kai ne daga baya in kun samu saɓani aka zo ka gane abin da yake kai gaskiya ne, in dai akan gaskiyan yake. Saboda haka ba so yake ya gamsar da kai ba. Wannan kenan. Saboda haka ka'ida na biyu a ƙarƙashin wannan shine an yansha a fi badiyatin ba'idatin. Idan mutum ya rayu a gari wanda yake nesa da malaman sunna, in yana rayuwa ya zama dan bid'a, ba a ce masa dan bid'a. Aw lam yajid illa ulama al-ibtida faqtada bihim. Idan mutum ya kasance ya rayu bai samu wasu malamai ba sai malaman bid'a suke kewaye da shi, to ba a ce masa dan bid'a. Wannan shine abin da ya faru da Ahmad ibn Hanbal. Bai ce wa Ma'amun dan bid'a ba, bai ce masa kafiri ba. Bai ce wa Mu'tasim dan bid'a ba, bai ce masa kafiri ba. Me dalili? Saboda malaman da suka kewaye shi malaman Mu'tazila ne, duk malaman bid'a ne masharranta. To shi yana tafiya ne bisa jahilci, ba za a ce masa dan bid'a ba, sai da ce masa mene? Jahili. Kaji kenan. Ka'ida na uku, ay yakuna mughayyabul aqli bi jununin aw ikhtilal. Idan mutun ya kasance bayi da cikakken hankali, ko kuma ya kasance akwai baraka akan fahimtarsa, bayi da cikakken ilimi, to ba a ce masa dan bid'a. Hankalinsa ba dai ba, bayi da cikakken lafiya, to ba za ka ce masa dan bid'a ba. An tablughuhu an-nusus wa tusbita indahu wa qad fahimaha. Sai ya kasance wato Allah tablughuhu an-nusus al-kitab was sunna. In ya kasance duk abin da kake karantawa shi bai ma taba ji ba, bai taba ji ba, to wannan ba za ka ce masa dan bid'a ba, ba za ka ce masa dan bid'a ba. Yawa, sai ka karantar da shi tukunna, daga nan kuma sai ka masa hukunci bayan ya karantu. An tablughahu an-nusus wa tusbita indahu wa qad fahimaha. Nusus din ya kasance ka ta kai masa ya sani, kuma an karantar da shi ya fahimta. Sai ka karantar da shi ba ya fahimta. Ta iya yiwa ya san nusus din amma bai fahimta ba. Saboda haka rashin fahimtar sa dai sa ba za ka ce masa dan bid'a ba. Ya kamata ka san wannan karatu, ka san wannan karatu. Walakin qama indahu mu'aridun aw jaba ta'wiluha. Idan ya zamana wani abu ya bijiro masa wanda wannan abun ya sa shi yayi tawili akan nassin da ka karanta, to baka da hurumin da zaka ce masa dan bid'a ne shi. Wala baka da wannan waranti din, baka da shi. Allah ya sa mu gane. Saboda haka ya ƴan uwa, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Abinda za mu karanta na ƙarshe shine malam ya ce quyudul hukmi alal muslimi bit tabdi'i aw at-tafsiki. Sasari ankwa da aka sa wa duk wani malami da mai karantarwa akan kada ya kuskure ya tsallake wajen kiran wani dan bid'a ne ko wani fasiki ne, akwai wannan sasarin. Ga sunan sasarin kaman guda biyar. Na farko ya ce at-tajarrud min al-hawa. Dole ya zama idan kana so ka ce ma mutum dan bid'a ne sai ka cire son zuciyanka, ba wai dan ya cutar da malaminka ba ne. A aikin sa ne ya kai shi zuwa ga bid'an. Ka masa iqamatul hujja, ka masa al-uzr bil jahl, ya zo shi ba tawili, babu al-ikrahu tukunna kafin. An ji wannan? Yawa. Sannan wa taharril qasd inda al-kalam ala al-mukhalifin, kuma sai ka tsaida zuciyarka maganan da zaka yi akan wanda ka saba kai da shi tsakaninka da Allah zaka yi. Abu na biyu, al-ilmu wal ihata, sai ya zama na kai din kana da ilimi, ka kewaye bi ahkam, hukunce hukunce, wa dawabitu jarhi, da kuma ka'idodi na suka, wa ta'dili da adalci, sai ka san su a ilmance kafin tukunna ka kai matakin cewa mutum dan bid'a ne shi. Ka ji wannan? Abu na uku, at-tasabbut wa tabayyun qabla isdar al-ahkam, sai ka tabbatar da abin da yake lalle lalle abin da yake na bid'a ne, kuma ya san bid'a yake yi. Wa tabayyun, sai ka masa bayani ya fahimta qabla isdar al-ahkam, kafin ka cire hukuncin ka ce dan bid'a ne shi, sai kai wannan. Abu na biyar, yawa, Sai ya kasance kalamul aqran yutwa wala yurwa, wala siyama iza zahara min al munasaba min al munafasa aw at ta'assub. Sai ya zamana abubuwan da shi yake faɗa ka tabbatar da ƙuduri ne, ba yana faɗan su ba ne kawai a matsayin ƙungiyanci da ta'assubanci da wato ainihin munafasa, kar a ce su ba su da yawa, kar a ce su malaman su ba su da ba su iya karantarwa ba. Dole sai ka tabbatar da wannan tukunna kafin ka masa wannan itlaqin hukuncin. In babu wannan, in baka samu wannan ba, to ka shafa wa kanka ruwan sanyi, ka cire son zuciya, ka karɓi gaskiya, ka raba kanka da badda a mutane da ce musu cewa 'yan bid'a ne su, kuma wato ainihin abin da suke yi zai kai su zuwa ga wato ainihin hawiya. Wannan kenan. Ka'ida na gaba, abin da yake tabbatacce shine annal asla salamatul muslim. Ya kamata mu sani abin da yake asali shine duk wani musulmi wofancacce ne daga bid'a da kuma kafirci da fasikanci. Wa baqa'uhu ala adalatihi, hi abashi akan adalcin sa na musulmi, hatta ya tahaqqaq zawal zalika inda anhu, sai an samu tabbaci akan cewa ya sauka akan wannan tsarin kafa ce masa kafiri ko ce masa dan bid'a. Asani dilalatul, in aka samu wannan kai, wala yajuzu tasahul fi isnadil ahkam. In aka samu ya sauka bisa ilimi, bisa komi, bayi da tawili, bayi da komi, to baya halatta ayi jinkiri wajen sake masa hukunci, sai a masa itlaqin hukunci. Amma itlaqin hukuncin baya hannu na baya hannunka, sai malaman zamanin sun haɗu sai su cire hukuncin. Abu na biyu, dilalatul kitabi was sunna, a samu Qur'ani da hadisi yayi nuni ala anna hadha alqawl aw hadha alfi'l mujabun li hadha alhukm. Wannan aikin ko wannan wato ainihin maganan yana tabbatar da hukuncin da aka yi itlaki akai na cewa dan bid'a ne. Saniyan, salisan, abu na uku, an tatahaqqaqa fil qa'il al muayyan aw al fa'il al muayyan shurut. Sai an samu sharuɗa wanda suke tabbatar da wanda kake so ka ce masa dan bid'an nan, ga wasu sharuɗa sai ya cika su. Abu na farko, al ilmu, yana da ilimi akan abin da yake kai. In bai da ilimi akai, bai halatta ka ce masa dan bid'a ba. Al-ikhtiyaru, shi ya zabi abin da yake kai. Akwai waɗanda suke kungiyan izala kawai sun samu iyayensu akai ne suke yi. Akwai wanda ba babansa ne tilasta shi yake sa kayan agajin yake zuwa, bai ma san ma menene izalan ba, bai sani ba. Shi kawai mene, ya samu gidansu da matan da ƴaƴansa, ya samu gidansu da yayunsa da sauran ƴan uwa suna yi, kawai samu kansa a ciki. To sai an samu al-ikhtiyaru da al-ilmu, akwai ilimi akan abin ya sani, kuma yana da zabi akan abin da yake kai kafin tukuna ka ce masa dan bid'a ne. Ka ji wannan? Wa adami ta'wili, sai ya kasance baya tawili akan wasu hadisai, bai tsayuwa akan maganganun wasu malamai. Ko da wayannan malaman ana ganin maganar suna da rauni, ina da tawili akan su, to ba za ka fito kai tsaye ka ce masa dan bid'a ba ne ba, saboda yayi dogara da wani abu. Ka ji wannan kenan. Wa bittali, abin da yake na ƙarshe, tantafi anhu mawani'il jahal, sai an samu duk wasu abubuwan da za su kawar masa da jahilci babu su. Kaji wannan? Wal ikrahu, sai an samu ba tilas aka masa ba. A ƙauyen su, duk ƙauyen ƴan izalan Kaduna ne yawa, saboda haka shi sai ya samu kansa kawai a ciki, yana yi ne saboda ya rasa mene, kar ya zamo shazi shi shi kadai, kaman ala tilas yake yin ta. In an samu mene, sai an samu mene, ya ka samu duk ƙauyen ƴan izalan Jos ne, yana yin ta ne saboda kar a ce masa kawai shi dan tawaye ne, to ba za ka ce masa dan bid'a ba. Kuma muna daɗa jaddadawa, ita izala fa ba aqida bace, ba aqida bace. Izala menene? Manhaji ne na isar da sako, ba aqida ba ne. Me aqidan ƴan izala? Aqidan Ahlus sunna wal jamaa, aqidan dai da kai yake cikin ranka. So ka bar ganin sabanin ko da ƴan izalan Jos kaga wasu suna taka wando, wasu suna aske gemu, wannan ba zai saka ce musu ƴan bid'a ba, sai dai ka ce musu masu ma'asi ne, masu sabawa Allah ne. Yawa. A'a, ba wani shehu da suka ɗauka suke bautansa, babu shi. Babu ƙudiri a cikin zuciyarsu na cewa Jingir za a iya bautansa, ba wani ƙudiri a cikin zuciyarsu na cewa shugaba Bala Lau za a iya bautansa, ko ɗaya babu. Yawa, in ka musu haka ma ka musu ƙarya. Yawa, Allah ya sa mu gane. Hatta ya hukuma alaihi bitabdi'i, sai an samu wannan kafin ayi hukunci wa mutum da cewa shi dan bid'a ne ko kuma wato ainihin kafiri ne. Saboda haka wannan karatun karatu ne fa wanda ba za mu iya yin shiru da bakin mu muna gani za a yi barna addinin musulunci ba.
Saboda haka magoya baya, ko za ku watse, za mu gaya muku, mu watse da ku akan gaskiya. Eh, wallahi ko za ku watse za mu gaya muku, saboda mu mun yadda mu watse da ku ne akan me? Akan gaskiya. Amma babu yadda za a yi, babu yadda za a yi, babu yadda za a yi muna raye muna kallo a fito da zafin kai ana so a sa shi cikin sunna, abin da karatu bai tabbatar ba, ilimi bai tabbatar ba, magabata ba su tabbatar ba. Hasali ma magabata abubuwa irin waɗannan sun faru da su, ba su gaya ma dube irin waɗannan abubuwan wanda ya cutar da su a matsayin su ce masa dan bid'a ba, sai kai kawai ka fito da shi daga aljihunka, sabuwar bid'a a cikin sunna, ko mu ja bakin mu mu yi shiru saboda kar a ce wai bakin mu, kar a ce wai kanmu ya rabu, kar a ce a kanmu baya haɗi. To aje a fada, aje a fada, a ce kanmu na rabe, amma kuma a wajen Allah mene za mu yi murmushi. Ku yi mana dariya, ku yi dariya, ku ce a ga masu karantarwa a Dutsen Tanshi suna raddi wa junansu. Ku yi dariya, amma za mu je gaban Allah za mu yi murmushi. Wannan shine gaskiyar magana. Haka ta raba mu yafi daɗi. Yawa yawa, saboda haka ko ka yaba ko kar ka yaba, ko ya ma daɗi ko kar ya ma daɗi, ko ka ji daidai ne ko ka ji ba daidai ba ne, wannan duka kes ɗinka ne, kai ta shafa. Yawa, amma dai za mu faɗa, ko a jibi ka sake fitowa kai ɓaramɓarama wa sunna irin wannan, to za mu fito mu faɗa. Wa in uttum udna. Yawa, kuma a ƙarshe dama ai na tura ƙalubale, duk wanda yake ganin ya shirya macewa yana ganin abubuwan da wasu 'yan izala suke yi bid'a ne a mizaninsa, saboda haka ya kamata ce musu 'yan bid'a a mizanin shi, to ya taho ranar Asabar da littattafansa a gaban mutane mu karanta, ya ganar da mu abin da magabata na kware ba su iya ganewa ba, ya fahimtar da mu irin abin da magabata na kware su ba su iya fahimta ba da irin waɗannan masail ɗin. Yawa, shikenan, in gaskiya ne sai mu sauka, sai mu koma kan nashi, ba wani abu ba ne ba. Amma ba za mu bari wannan zafin kai da jahilcin yana yawo ba da sunan ilimi ba, kuma ana ɗaura mutanen duniya a kai ba, ana ƙoƙarin ahlus sunna a mai da su 'yan bid'a ba saboda kurakuran da suke yi ba. Shine ai rabuwan ne ma yanzu. Yawa, don wannan ba shine abin da ya haɗa kan mutane ba, shi raba kan mutane zai yi, zai sake raba kan mutane ne, ka samar da wata ƙungiyar kai kuma taka. Sunan ƙungiyar ka shine mene? Ƙungiyar ka ta badda a ƴan male ƴan izala. Kai kuma naka tanan ka fito. Allah ya sawake, Allah ya sawake. So wannan shine saƙon. Yawa, saboda haka magoya baya masu magana, masu maganganu, ku je ku yi maganganunku. Ni dai bana karantarwa don wani magoyi baya, a'a, ko baka cikin lissafi na. Kawai ina sauke nauyi na ne da yake kaina, wanda Allah madaukakin sarki ya sanar da ni. Ya kamata kuma ka sani, tun kafin ka sanni ina karantarwa fa. Kafin ka sanni ina karantarwa. Yawa, tun kafin ka tun dawowa na daga jami'a ina karantarwa. Kafin in tafi jami'a ma ina karantarwa. Yawa, tun dawowa na tun 2017, na baro jami'a 2016, tun a lokacin nake karantarwa a masallaci, kazalika kuma nake yin daurat wa ɗalibai. Yawa, na yi sabis a Jigawa a Dutse, ina yin daura wa ɗalibai, na karantar da ɗalibai. Ka je Dutse, cikin Dutse, Sabuwar Maranjuwa, ka je ka irga ka gani, ka ga ɗalibai nawa wajen ratata suna nan. Yawa, saboda haka ba na karantarwa don in gamsar da kai, kuma duk alaƙata da kai, na rantse da Allah gaskiya za ta raba mu da kai, inda aka abin da na karanta ne. Ka je ka tambaya ka ji. Yawa, ko kai waye kuwa shine in ka ga na sauka akan abin da na san shi, to ka kafi ni hujja ne wallahi. Wannan kan ko ruwan da aka sake a ƙasa bai kai ni sauƙi ba a nan, amma akan abin da na san shi, na karanta, na bita shi, aka bita mun a makaranta, na karance shi gaban malamai, malaman sunna suka karantar da ni shi, kawai ka zo ka sauke ni akai bisa ra'ayinka, ko idan gudun kar a mana dariya. Ha, aje a mana, aje ayi, aje ayi, duk kuwatse ya fi mun sauƙi. In ji hadu da Allah lami lafiya fi mun sauƙi. Duk ku dai da saurara, matsalar ku ce. Yawa, ni dai na sauke nauyin da yake kana, ya rage naku kuma ku tsaya ku saurara ku sauke nauyin ku, matsalar ku ce. Ba wanda zai mutu, ba zan kwanta a kabari yau Allah madaukakin sarki in tsaya gaban Allah, Allah ya tambaye ni akan cewa ina labarin wane ba. A'a, Allah zai tambaye ni akan kaina. Malam yayi nashi ya wuce, Yawa, yanzu mu ne Allah ya jarabta, shi ne kawai. Yawa, saboda haka ya kamata ku shafa wa kanku ruwan sanyi. Kuma za mu karanta manhajin Ahlus sunna. Dole ne a karanta da mutane manhajin Ahlus sunna, su san su waye Ahlus sunna tukunna. Ya gwada ba ku san su waye Ahlus sunna ba, kuma kwata kwata ma da awan Dr. Idris ba kuma fahimta ba, ba ku fahimta ba, tunda ku kun zata huce haushi yake yi kawai, kun zata sabanin sa da yan izala huce haushi ne, saboda haka kuke gaba da su, saboda haka kuke cewa da ku ce musu yan bid'a ne su. Ba kuma fahimci da awarsa ba. Tsawon shekarun da kuka kuna zauna a gaban sa ba ku fahimta ba, ba ku fahimta ba, ba ku fahimci waye shi ba. Yawa, shi yasa muke faɗa, ɗalibai idan sun tashi zuwa karatu su dinga neman littafi. Za ka zo ka samu ana karatu a majalisi, da ka irga bai fi mutum 10 ba masu littafi a da. Wanda a baya mu lokacin da muke zuwa karatu a wajensa, wala duk littafin da yake, wallahi sai mun saya, sai mun nema, sai mun saya. Yawa, to amma kun zo kun zauna, ashe kabbara kawai yake kuke yi, ba kuma fahimci da awan ba. In dai kuka fahimta akan cewa a rufe gaskiya saboda bakinmu ya haɗu kar a mana dariya shine daidai, to ba kuma fahimci mene da awan Dr. Idris ba. Wallahi ba ku fahimta ba, kwata kwata ba ku fahimta ba. Yawa, shine bai taba haɗa kai da kowa ba, bai taba haɗin baki da kowa ba, kuma babu wani shafaffe da mai a wajensa, daga kan ɗaliban zuwa abokansa zuwa 'yan siyasa, kowa ba wani shafaffe da mai a gaban malam. Duk in kai ba daidai ba, wallahi zai gaya maka. Sosai, wallahi zai faɗa sosai ma kuwa. Gobe kar ka ƙara zuwa, shine sosai. Allah ya samu wanye lafiya. Wannan mun yi shi saboda kawar da barna. Allah kuma ya ganar da mu gaskiya, ya sa Allah Maɗaukakin sarki ya fahimtar da mu addini akan tafarki na kware. Bari mu dan taɓa littafin kaɗan, karatun da muke cikin Sharhu Usuli Sunna. Da mu tashi al-imanu bil mizani yawmal qiyama. Imani da akwai mizani ranar tashin alkiyama, wannan wajibi ne a wajen Ahlus sunna. Ahmad bin Hanbal ya ce wal imanu bil mizani yawmal qiyama kama jaa, ya ce imani da mizani ranar tashin alkiyama kama jaa, kamar yadda ya zo, wajibi ne. Yuzanul abd yawmal qiyama, ya ce za a auna bawa a ranar tashin alkiyama, shi bawan kansa ba ma aikinsa ba. Fala yazinu janaha ba'uda, amma bawan nan ba zai kai misalin fukafikin sauro ba nauyinsa. Wa tuzanu a'malul ibad, za a kuma auna ayyukan bayi kama ja'a fil asr, kamar yadda ya zo a hadisai ingantattu. Wal imanu bihi, dole ne kai imani da wannan. Allah zai auna bayi, zai kuma auna ayyukan mene? Ayyukan bayi. Aqidan mu ne a Ahlus sunna, wajen Ahlus sunna. Wat tasdiq bihi, dole ka gaskata wannan, aqidar mu ne. Wal i'rad amman radda dhalik lidhalik, kawar da kai akan wanda ya raddi ya mayar da wannan, wajibi ne akan ka. Duk wanda ya zo yake ce maka a'a babu mizani, kawai maganganu ne, kamar da yan Kalakato marasa tunani, marasa sanin ya kamata, jahilai suke da awa irin wannan da sauransu, to kau da kai akan su. Wa tarku mujadalatihi, Imam Ahmad bin Hanbal ya ce ka kawar da jayayya da shi, ka ajiye shi a gefe, banda jayayya da shi. Kar ya zamo dole dole sai ya mene, sai ya fahimta. Ka karanta kawai, dole ka yi karatun, ya fahimta ko kar ya fahimta, wannan matsalarsa ce, amma ka tsayar masa da hujja. Ash-sharhu, bala ya ce sharhi akan wannan shine wal imanu bil mizani yawm al qiyama, imani da mizani ranar tashin alkiyama, kama ja'a, kaman yadda ya zo. Yuzanul abdu yawm al qiyama fala yazni janaha ba'uda, da a auna bawa ranar tashin alkiyama, amma nauyinsa ba zai kai fufuken sauro ba. Yace yi uta bir rajulil azim samin, za a zo da mutum mai girma, mai teɓa, mai jiki ranar tashin alkiyama. Fala yazni inda Allah janaha ba'uda, idan an auna shi ba zai kai misalin kwatankwacin fuffuken sauro ba. Haza fihi dalilun ala anna al-ashkhasa yuzanun, wannan dalili ne akan cewa lalle mutane za a auna su. Wa wurud fi hadis wa warada fi hadisin sabitin, ya tabbata hadisi ingantacce, annabi Mas'ud, lalle Ibnu Mas'ud irtaqa ala shajaratil arak, ya hau bishiyan al-arak. Bishiyan arak ita ce bishiyan da Tun lokacin sahabbai suke karyanta suna yin aswaki da ita. Ana kawo ta yanzu ƙasan nan. Za ga idan kana goge baki da shi yana mene? Yana kumfa. To bishiya ce wacce Allah ya mata albarka, kuma tana tsaye da kafofinta, ta kafu a cikin ƙasa sosai, tana kumfa. Malamai sun yi ishara akan ta akan cewa tana magani na warin baki, tana magani, tana kashe bacteria da ke fitowa daga cikin ciki da sauransu. To wannan ita ce bishiyan al'arak. An gane wannan? Wa kana daqiqus saqaini. Abdullahi ibn Mas'ud ya kasance sharabansa siriri ne. Sharabansa siriri ne, daga kwabrinsa zuwa ƙasa siriri ne. Fata'ajjabu min dikkati saqaihi. Lokacin da ya tashi ya hau wannan bishiya zai tsinko aswaki, sai wato ainihin sai sahabbai suka game suka ga sharabansa, sai suka yi dariya, suka yi mamaki yadda sharabansa yake siriri. Faqala, sai manzo Allah ya ce, la ta'jabu min diqqati saqaihi, ya ce kada ku yi mamaki akan me? Akan wato ainihin sirantakan kafansa. Fa innahuma athqalu fil mizan min jabal Uhud, domin wannan zai yafi nauyi a ranar tashin alkiyama sama da dutsen Uhudu. Yafi nauyin dutsen Uhudu idan an gwada shi a mizani ranar tashin alkiyama. Saboda Abdullahi ibn Mas'ud yana faɗa ya ce ba wata aya a cikin Alƙur'ani face ya san a ina ta sauka, akan wa ta sauka, saboda me ta sauka, kuma akan wa take magana. Wannan shine Abdullahi ibn Mas'ud. To kaga Abdullahi ibn Mas'ud dan aljanna ne. To sakin sa idan an auna tafi dutsen Uhudu nauyi a mene? A mizani a wajen Allah, saboda imaninsa. Wannan hadisin Imam Al-Albani ya inganta shi a cikin silsilar hadisi sahiha nashi da isnadi wanda yake sahihi. Saboda haka malai ce hadha dalilun, wannan dalili ne ala anna al-ashkhasa yuzanun, bayani ne da yake magana kan cewa lalle mutane za a auna su. Wa ammal a'mal, amma auna ayyukan bayi, fala khilafa fiha annaha tuzan, babu wani saɓani akan cewa ayyukan bayi Allah zai auna a ranar tashin alkiyama, babu saɓani akan wannan. Illa anna al-mu'tazila wal jahamiyya wa ahlul dalal, mu'tazila da jahamiyya da ma'abuta bata, yunkiruna al-mizan al-mahsus, suna yin inkari akan mizanin da da a zo da shi wanda ake taba jikinsa ranar tashin alkiyama. Suna inkari akan wannan. Amma su suke wannan inkarin? Ƴan aqidan mu'tazila masu cewa Qur'ani halittan Allah ne, jahamiyya masu inkari akan wasu sifati na Allah subhanahu wataala. Raddul wazn al-adl, sun kore mizanin da Allah zai auna na ayyukan mutane da adalci. Haza qaulul mu'tazila wal jahamiyya wa man wafaqahum min ahli dalal. Wannan magana ne na mu'taziliyawa da jahamiyawa da wanda suka dace da su daga cikin masu bata, batattu. Yunkiruna al-mizan, suna inkari akan mizani. Wal mizanu lahu kaffatani, shi mizanin nan yana da mene? Yana da tafuka biyu. Tuzanu fiha al-a'mal, wanda ake gwada ayyukan mutane akai. Wa hazihi min al-adilla, wannan yana ɗaya daga cikin dalilai. Hadisu sijjilat alladhi ya'ti, ya ce hadisin taska wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani akan sa wanda zai zo. Ya'ani yukhbiruhu Allah tabaaraka wa ta'ala, wanda Allah madaukakin sarki ke ba da labarin ayyukan mutane tabaraka wa ta'ala. Wa yu'radu alaihi a'maluhu, wanda Allah yake bijiro da ayyukansu. Fa iza biha fi 99 sijilan, sai gashi za a zo da mizani taskoki guda 99, tamla'u ma baina sama'i wal ard, wanda da su cika tsakanin sama da ƙasa. Summa qala, sai summa yuqalu, sai Allah ya ce hallaka amal, shin kana da wani aiki? Hallaka min khairin, shin kana da wani alkhairi? Hallaka min amalin, shin kana da wani aiki? Fa yaqulu, sai ce la ya rabbi, a'a ya Allah. Fa yaqulu, sai ce ballaka indana hasana, to a wajenka, a wajenmu wato ainihin ka samu aiki guda ɗaya mai kyau. Wala yazlimu rabbuka ahada, Allah ba zai zalunce ka da komi ba bayan an gwada ayyukanka. Wato da la ilaha illallah fi kaffatin, manzo Allah ya ce, Allah ya ce za a sanya la ilaha illallah a mizani na tafi ɗaya. Wato da hazihi sijilatu 99 sijilan fi kaffatin, sai a sanya wannan taskoki guda 99 shi ma a mene? A mene? A tafi ɗaya.
Faturjahu bihima la ilaha illallah, amma la ilaha illallah da ta rinjaye su. Li'annahu la yuthqalu ma'a ismillahi shay, saboda babu wani abu da ya isa ya daga sunan Allah ya zama gaba yake da sunan Allah. An ji wannan? Wannan yake tabbatar da cewa kenan Allah madaukakin sarki ya sanya akwai mizani. Ai Annabi Musa ya tambayi Allah, yace: "Ya Allah, qul li kalimatan ad'uka biha, ya Allah, ka bani kalma wanda dan dinga roƙonka da shi." Sai Allah ya ce: "Ya Musa, qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah." Sai Annabi Musa ya ce: "Ai kullu ibadika yaquluna haza, duk bayinka suna faɗan wannan, ya Allah." Kamar Annabi Musa yana ganin la ilaha illa ko yana faɗa ai. Sai Allah ya ce masa: "Ya Musa, falau anna samawati sab'i wa amirahunna ghairi." Allah ya ce masa da a ce sama tun daga na ɗaya har na bakwai da abin da ke cikinta in ban da ni. Wanda ya gwada Allah na ina? Allah na sama. Ya ce wa ardina sab, da ƙasai bakwai, bai ce ban da shi a wajen ba. Za a sa su fi kaffatin wahidin, a tafi ɗaya. Wala ilaha illallah fi kaffatin, a ɗauko la ilaha illallah a satin ya ta a tafi guda. Ya ce malatu la ilaha illallah, la ilaha illallah za ta rinjaye su gaba ɗaya. Kaji wannan? Saboda haka akwai mizani. Allah zai zo da mizani ran tashin alkiyama. Shigen irin mizanin ku, ga alkhairi anan, ga sharri anan. Wa nada'ul mawazin alqis li yawmil qiyama fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana misqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Haka Allah ya faɗa, haka Allah ya faɗa. Saboda haka za a zo da mizani ran tashin alkiyama. Imani da akwai mizani kuma aqidan Ahlus sunna ne. Jin kaikayi a zuciyarka akan cewa babu mizani kuma aqida ne irin na yan bid'an Mu'tazila da Jahamiyya. Ku fahimci wannan, ku fahimci wannan. Kuma wasu yan Shi'a sukan yi inkari akan wannan, wasu daga cikin su. Yawa, wasu daga cikin su suna inkari akan wannan. So saboda haka aqidar mu ne mu Ahlus sunna, aqidar mu ne cewa akwai mene? Akwai mizani. Malam yace, an ji wannan? Wa qad warada fi hadisin, haqiqa tabbata hadisi, law wada'at samawati sab'i wa man fihinna wal ardina sab' wa man fihinna fi kaffatin wa la ilaha illa fi kaffatin la malatu la ilaha illa Allah. Da da sanya su a kaffa guda ɗaya, tafi ɗaya. Hadisi da muka karanta kenan, bihinna la ilaha illa la ilaha illa tafi ƙarfin su. Hadisi ne wanda yake Musnad Imam Ahmad, wanda Ahmad Shakir ya tabbatar da hadisi ne wanda yake sahih. Malai ce ashahid, hujjan shine annal mizana sabitun fil kitabi was sunnah. Lalle mizani tabbatacce ne a Qur'ani da hadisi. Allah ya ce wa nada'ul mawazin al qist li yawmil qiyama. Allah ya ce za mu sanya mizani domin yin adalci ranar tashin alkiyama. Fala tuzlamu nafsun shay'a, ba wata rai da Allah zai zalunce ta da wani abu. Wa in kana misqala habatin, Allah ya ce da za ku zo da wani aiki na alkhairi misalin huda min khardalin, na dan ƙwaya, ataina biha, Allah ya ce da mu zo da ladan wannan kwatankwacin aikin da kai, ko da misalin kwayan zara ne, Allah ya ce za mu zo da shi. Wa kafa bina hasibin, Allah ya ce mun ishi mu, mun kai makura wajen kididdiga. Ubangijinka ya kai makura wajen kididdiga. Sai Allah ya ce wa man khaffat mawazinuhu, duk wanda mizaninsa tayi lankwal, duk wanda mizaninsa tayi nauyi, tayi mai ne, tayi lankwalanko, fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, to wannan su ne wanda suka yi asara kawunan su, fi jahannama khaliduna, da su dawwama a cikin wutan jahannama. Wa amma man saqulat mawazinuhu, amma wanda mizaninsa tayi nauyi, fa huwa fi 'ishatin radiya, wanda na cikin rayuwa yardaddiya. Fi wa amma man khaffat mawazinuhu, amma wanda mizaninsa tayi lankwalanko, fa ummuhu hawiya, to mahaifiyarsa ita ce hawiya, wuta kenan. Allah ya tsare mu. Malam yace wa ma al asaf, amma abin da yake abun bakin ciki, Sayyid Qutb, akwai wani malami da aka yi a baya ya rasu, sunansa Sayyid Qutb, wallahi yunkirul mizan, yace wallahi yana inkari akan mizani. Saboda haka dole ne malaman adab, ɗaliban adab su yi hattara akan karanta littattafan wa Sayyid Qutb. Yana da ikhwaniyanci a jikinsa, yana da kuma wata aqida na Jahamiyya da Mu'tazila a jikin shi. Yunkiru ru'yatullah, yana inkari akan ganin Allah. Wasara ma al-Jahamiyya, sai kasance tare da aqidan Jahamiyya, su suna ganin ba ga Allah ba. Wa ma'al Mu'tazila fi kasir min al-aqaid, yana tare da Mu'tazila kuma akan da yawa daga cikin aqidu, yana ganin babu mene, babu mizani. Wallahi haza hasidun, yace wallahi akwai mizani a wajen Allah. Wa nahnu naqulu haza li alla yaqda an-nas bi kutubi hadha ar-rajul, yace muna faɗa wannan maganar ne saboda kada mutane su yaudaru da littattafan wannan mutumin. Inda haɗin baki ne sai ai ne.
Da ba sunna ba ma shiru, mu ba ma shiru. Duk barnan da ka fito da ita sai mun faɗa dan a san ka, a gane ka. Yawa, an ji wannan? Fa innaha wallahi mali'atun bid dalalat. Mala ya ce wallahi ta cika da barna, ya ikhwa, ya ku yan uwana. Wallahi fi ususil usas, fi ususil usus wa usulul usul. Yace wallahi a asalin tushen musulunci da kuma wato ainihin asalin mabubbugan musulunci, dukkanin maganganunsu suna sabawa asalin addinin musulunci. Sayyid Qutb ya takhabbat, yana kai kawo wajen rushe addini. Wa baya'a wa kathirun min ash-shababi sayudayyi'una bisababi taqdisihim lahu. Yace yana bata addini, kuma da yawa daga cikin matasa za su iya ruɗuwa da shi, sai su bi shi su lalace. Saboda haka shi yasa idan barna ta bayyana, malami duk mutuncinsa, duk tsufansa, duk gemunsa, sai mun faɗi cewa abin da yake kai ba daidai ba ne. Kaji kenan aqidar muri, saboda kar a je a rudu da shi a bi shi. A yanzu muna magana ne akan cewa a daina cewa yan izala mene yan bid'a, saboda kar a je a rudu a fara ce musu yan bid'a dan ganin cewa wani malami ne daga Dutsen Tanshi zo ya faɗa. Shi ne magana, ba na abu ba. Yawa, saboda haka sai mu rufa masa asiri, sai mu yi shiru alalan akan abin da muka san ba daidai ba ne, kuma ya saba wa aqidan Ahlus sunna, ya saba manhajin Ahlus sunna. Wa inzalihim lahu ghayra manzilatihi, suna ajiye shi inda Allah bai kai shi ba. Fala tajidul mu'tazili wal jahmi fi bid'atin illa sharakahum fiha. Ba ka taba samun wani aqida na mu'taziliyanci ko jahamiyya ba face sai Sayyid Qutb yayi musharaka da yan bid'a a cikin sa, cikin wannan bid'an ba. Wajallaha lahum, sai ya musu aiki akan wannan. Wa waddahaha ma al-asab, sai yayi bayanin da zai sanya shubha wa masu addini da ɗaliban ilimi. Fa huwa yunkiru al-mizan, to yana inkari akan mizanin Allah, wal arsh, yana inkari akan al'arshin Allah, wa ashiya kasira, da abubuwa masu yawa. Ma zaq Allah, ma zaq wallah, ya ce wallahi haka ya biya kekketa hidiman addini wallahi. Saboda haka kaga dole a haska shi. To shi yasa mu ma duk wani malami idan ya bayyana yana so ya fitar da barna, ko a cikin mu yake ko a wajen mu yake, wallahi sai mun haska shi, sai mun haska shi, sai mun haska shi, an gane shi, shi waye shi. Yawa, ya rage ne in ka ragar mana, kada Allah ya ragar maka, shine kawai. Wal imanu bil mizani yawmal qiyama kama jaa, imani akan mizani ranar tashin alkiyama akan yi imani da shi ne kamar yadda yaso, kamar yadda yaso. Al mu'tazila wal jahmiyya, mu'taziliyawa da jahamiyawa, wa ahlud dalal, da ma'abuta bata, wal batiniya, da waɗanda suke ɓoye, wanda ake gina suna batiniyun, yunkiruna hazil ashiya, duk suna inkari akan wayannan abubuwan. Wal imanu bihi, imani da wannan abun wajibi ne. Wat tasdiqu bihi, gaskata wannan abun wajibi ne. Wal i'rada amman radda zalika, kuma kauda kai akan wanda yake inkari akan wannan, shi ma wajibi ne. Wa tarku mujadalatihi, barin jayayya da akan wanda yake yin akan wannan, in ka gaya masa gaskiya yaki, wannan kawai ka rabu da shi, in ji Ahmad ibn Hanbal. Araftum ma yuqalu fil mujadala, malam ya ce ai kun riga kun san shi Ahmad ibn Hanbal yana ganin a bar jayayya, idan ka ga ma mutum gaskiya kawai ka daina jayayya da shi. Fahimtar sa ce, ba aya ba ne sauƙaƙiya ba. Tama idan mutum yana kan barna ba ma barin sa. Wannan fahimtar Ahmad ibn Hanbal ne, ba za mu bar shi ba, za mu faɗi gaskiya, sai dai idan mun masa raddi muka zo ya aka yi mukabala so ɗaya da shi, ba kuma zai sake zuwa ya sake ce mu sake mukabala da shi, ya sake zuwa ya ce a'a, mukabala so ɗaya isa dan a bayyana gaskiya. Daga nan za mu ci gaba da raddi akan abin da yake kai. Wannan shine fahimtar mu. Ku fahimci aqidan Ahlus sunna fa a littafi fa, ku fa fahimci aqidan Ahlus sunna a littafi fa. Aqidan Ahlus sunna fa ba fa zafin kai ba ne ba. Yawa, wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya, Allah kuma ya samu cikin al'ummar da suke yin jiji da yake musu amfani. Allah ya daura mu akan daidai, ya gwada mana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon binta. Allah ya gwada mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon kaurace mata. Wannan shine ƙarshen wannan babi, kuma saboda lokaci ya ina ganin ya kamata mu dakata. Al-imanu bil mizani yawmal qiyama, imani da mizani a ran tashin alkiyama wajibi ne akan kowane musulmi ya imani da wannan, kuma Allah zai irga ayyukan mu, kuma Allah zai yi kididdiga ga waɗanda ya kamata a yi kididdiga a kansu, wanda Allah zai musu rahama kuma zai musu rahama su wuce. Allah ya samu cikin al'umman da ba za a yi kididdigan aikin su ba. Allah ya samu cikin al'umman da Allah madaukakin sarki zai musu rahama su wuce cikin aljanna cikin sauƙi. Allah ya samu wanye lafiya. Insha Allah nan za mu dakata. Sati na gaba muka zo za mu karanta taklimullahi li ibadihi yawmal qiyama, maganan da Allah madaukakin sarki da bayinsa ranar tashin alkiyama. Allah zai yi magana da bayinsa ranar tashin alkiyama. Kamar yadda akwai mizani, to haka kuma Allah zai magana da mutane.
Ran tashin alkiyama. So saboda haka Allah zai yi magana da mutane ranar tashin alkiyama. Aqidar mu ne, imani ne da ya kamata kowa cikin mu ya imani da shi. Allah ya samu wani lafiya. Akwai mai tambaya? Na'am. Manhaji. Kun ji tambayar malam ya ce wai meye fassarar manhaji? Manhaji shine tafarki. Tafarki da ake tafiya a kansa. ‘Yan ɗariƙa suna da aƙida, suna da manhaji. Aƙidansu shine sun ƙudure shekunan sunan in baka tare da su mene kaman baka tare da Allah ne. Manhajin kuma shine dukkanin wanda baya bin wani shekunan sunan ba zai shiga aljanna ba. Kazalika a gaban shekunan nan kakan zamo ne kaman gawa a gaban mai wanka. Duk yana na cikin littafin su. To mu manhajin mu, aqidar mu shine mene? Musulunci. An gane? Aqidar mu shine musulunci, kudurin mu shine musulunci. To lokacin da manzon Allah yake raye ya faɗa, yace idan aka zo aka samu waɗannan bambance-bambancen ɗariƙa suka fita, shi'a suka fita, wane ne suka fita, sai yace fa alaikum bi sunnati, ku musulman na ƙwarai. Shine sanadin da yasa da aka ji muna ce to manhajin mu mu ahlus sunna ne, sunna ne. To tafarkin da muke tafiya mu ba na shehunai bane. Tafarkin mu irin na manzon Allah ne da sahabbansa tun daga wancan lokacin. Shi yasa irin tafarkin mu da a yau muke kai irin sa ne manzon Allah da sahabbansa suka rayu. Irin sa ne Imam Malik yake tafiya akai. Kaga Imam Malik ai ba batun wani shehu yake yi ba. Yanzu dan dariƙa ya isa ya ce Imam Malik nasu ne? Imam Malik akwai shehun da yake bi ne? Amma mu fa namu ne, saboda tafarkin sa muke kai, irin yadda ya karantar, irin karantarwar muke yi, irin abin da ya faɗa irinsa muke faɗa. Imam Malik yana faɗa kullum minna yu'khazu bi kalami wa yutrak illa sahibi hadha al-qabr. Shige irin maganganun da ne yanzu, yace kowa ana rikan maganarsa ana jifa da shi, sai dai wanda yake cikin wannan kabarin, sai ishara kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa ma minna illa radun wa mardudun alai, yace kowa ana masa raddi. Ai kaga yanzu raddi ne ma wani kuma malami ne cikin malamai wanda ake tare da shi. To irin wannan tafiyar, irin tafiyar Imam Malik ne. Imam Shafi'i haka, ka fahimta? Haka Imam Abu Hanifa, haka Ahmad bin Hanbal. Ahmad bin Hanbal ya raddi wa Imam Shafi'i, Imam Shafi'i ya raddi wa wani, wa Imam Malik. To wannan shine matafiyar mu, shine abin, wannan abin da ka gani shine muke ce masa manhaji. Tafarkin shine duk abin da zamu faɗa, abu na farko a cikin manhajin mu shine mu ba shehu ne bane. Abin da muke fara imani da shi shine mene? Allah ya faɗa, manzon Allah ya faɗa. To abin da suka faɗa yana gaba da na kowa. Idan manzon Allah ya faɗa, babu wanda ya isa ya faɗi wani abu da yake sama da nashi. Su kuma idan shehunan su suka faɗa, yana gaba da maganar manzon Allah ba. To wannan abin da muke kai din shine mene? Tafarkin mu. Sai mu ce wannan abun manhaji ne. Abu na biyu, muna gabatar da nassi akan hankali mu. Duk abin da nassi ya tabbatar, to ko hankalinmu ya saba masa, sai mu ɗauka hankalinmu ne bai cika ba, kawai wannan nassin shine daidai. Sai mu ɗauka a'a, imaninmu da shi wajibi ne ko da ba mu gane ba. Wannan manhajinmu ne, yana cikin manhajinmu. Idan malamai suka yi ijma'i cikin abin da manzon Allah bai faɗa ba, ko sahabbai suka faɗi magana, to maganan sahabbai na gaba da maganan malamai. Idan sahabi ɗaya ya faɗi magana, sai ya zama da sahabbai da yawa sun saba masa, to mukan ajiye maganarsa sai mu ɗauki maganar wa'ancan sahabban. Sahabban nan a manhajinmu shine su ba sa bid'a. Abubakar, Umar, Usman, Ali, su ba sa taɓa yin bid'a. Duk abin da suka aikata shi daidai ne, kuma ya zama addini, saboda manzo Allah ya ce fa alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin. A matafiyar mu cikin abin da muka karanta yanzu, a matafiyar mu ana ganin Allah amma a lahira. Su kuma su a matafiyar su ana ganin Allah amma a nan duniya zaka iya ganin sa. A matafiyar mu manhajin mu ne cewa manzon Allah ya rasu baya bayyana. Su a matafiyar su manzon Allah bai mutu ba, yana shiga cikin mutane. Kana fahimtar abin? Yawa. A matafiyar mu Allah madaukakin sarki za a gan shi a filin tashin alkiyama ko idan an shiga aljanna, amma ganin sa yafi shiga aljannan daɗi. Su kuma suna ganin a'a, tun a nan duniya zaka iya ganin Allah. A matafiyar mu ba mu da wani malami wanda ba za a iya masa raddi ba. Su a matafiyarsu na ɗariƙa, su suna ganin malamansu ba a iya taɓa su.
Kuna biye da ni? Yawa. To wannan abubuwan su ne abubuwan da muke kiransu da suna manhaji. A matafiyarmu ba ma ce ma wani ɗan bid'a ne, kamar abin da ne karatu a kansa yau. Idan kana aikata wani aiki na sabo, yanzu zai iya yiwa kai Ahlus sunna ne, baka bin mene, baka bin dariƙa, amma ka samu mutum na aske gemu, saboda aske gemu sai mu ce dan bid'a ne shi. Mu a manhajin mu ba ma haka. So kuma a manhajin su duk wanda ba su ba, in baka bi shehunan su ba, kai dan bid'a ne. Wannan shine abun, wannan abun shi ake kiransa da suna manhaji. A manhajin mu ba a kirkiran abu da kai kawai sai a ce a'a kaza ne. A'a, dole abin da zaka faɗa sai ka koma ka cikin littattafai sama da shekara 1000. Yanzu kaga abin da muke karantawa, ai wannan littafin shekaransa 1200 da wani abu, Usulus Sunna na Ahmad bin Hanbal. Yanzu da muke karantawa, baka jin kamar yanzu abin yake? To shi ma haka ya nakalto daga wajen malamansa da suka gabace shi har ya kai mu zuwa yau. To ba za mu canja abun ba, sama da shekara 1200 haka ne. Su kuma abin da Shehu Tijjani ya zo da shi daban yake da abin da wane Shehu Inyasi ya zo ya rattabar yanzu, da bambanci a ciki. To mu dole ne ya zama duk abin da daka tafi akai kana da kaidi, kana da hankof da ya riƙe ka, ba za ka fita akan wannan tsarin ba. Kana fita kuma dukkanin karatunka za mu ajiye ka, duk iliminka. Ina fatan kun gane ai. Shi yasa sai mu yi saɓani da Ibnu Taymiyya, sai mu saba masa, sai mu saba wa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, sai mu saba wa Ibn al-Jawzi, sai mu saba wa Imam Ibn da wane da Ibn Qudama, sai mu saba da Muhammad ibn Abdul Wahhab, sai mu saba masa a wajeje daban-daban, saboda ba wani malami da muke bautansa. Sai mu saba da Sheikh Jafar akan wani abu, sai mu saba da Sheikh Abdurrazzaq Yafan akan wani abu, sai mu saba da shi kanshi Dr. Idris din akan wani abu, sai mu saba da Sheikh Musa Lukuwa akan wani abu, sai mu saba da Sheikh Sa'idu Mai Kwano Gusau akan wani abu, kai sai mu saba da wane, da Sheikh Mahmud Gumi akan wani abu. Duka za mu iya sabawa da su, saboda mu ma kamar yadda wasu ɗalibai da su iya sabawa da mu akan mene, akan fahimta, sun fi mu dalili, shikenan. Idan abin da ake so shine kar ya zama dalilin ka ra'ayi ne kawai na jahilci da son zuciya ka dauro akai. Idan dalilin akwai abin da ka makale akan shi sai kai kuskure, Allah zai yafe maka, ba dan son zuciya kake yi ba. To wannan matafiyan shi ake kiransa da suna manhaji. Ina fatan ka gane ai. Yawa, to wannan abin shine manhaji. Saboda kaga kenan ashe hanyar mu daidai yake da na riƙa. Yawa, hanyar jirgi daban yake da na mota. Saboda mu addinin mu ba a karɓan sa a cikin mafarki, mu addinin mu daga wajen manzon Allah yake tun daga shekara 1400 da wani abu, amma su suna karɓan addini a mafarki. Abin nan salatul fati a mafarki aka karɓe ta, kuma ake aiki da ita, ake imani da ita, ake komai da ita. Kaji kenan. Ina fata an gane. To wannan shine. So saboda haka wannan abin da ka gani shi da ake kira sa suna ne manhaji. Wannan abin shine ake kiransa da suna ne manhaji. So saboda haka manhajin Ahlus sunna shine tafarki da suke tafiya akai tun a baya har izuwa yanzu. Kuma wannan tafarkin ba wani ne kawai zai ce a'a lokaci yayi ayi kaza ba. A'a, sai ya ɗauko littattafan magabatan sama da me, sama da shekara 1000. Yanzu ga abubuwan da muke karantawa shekara 1200. Za mu zo mu karanta manahij din insha Allah ta'ala. Za mu ɗauko manya-manyan littattafan Ahlus sunna irin su Sharhul Baghawi, Sharhus Sunna na Imam al-Baghawi, irin su Al-Ibana, manya-manyan littattafai na malaman sunna akan manhajin Ahlus sunna, irin su Sharhus Sunna na Imam al-Barbahari, Sharhus Sunna na Imam al-Muzni da sauransu. Irin waɗannan littattafan manya-manya, irin su Usulus Sunna din da sauransu. To waɗannan shine manhajin Ahlus sunna in kaji ana magana. So saboda haka manhajin ana nufin karatu, ana nufin tafiya akan ilimi, wajen zafi ayi zafi, wajen sanyi ayi sanyi, wajen tausasawa a tausasa. To wannan shine yawa. Sannan duk abin da za a faɗe shi ya zama ƙarƙashin ilimi yake. Duk abin da Ahlus sunna zai ƙarƙashin ilimi yake tafiyar da shi, ba ƙarƙashin son zuciya ba, ko huce haushi ba, ko son ɓata rai ba. A'a, ba kidan mu ba ne wannan. An ji wannan? Allah ya sa mu gane. Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ne ka ba mu ikon binta, ka gwada mana ƙarya ƙarya ne ka ba mu ikon kaurace mata.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allahumma a'izna bi izzati al-islam wa akrimna bi karamati al-islam. Allahumma radd al-muslimina dinihim raddan jamila. Allahumma arzuqna bi ittiba'i sunnati nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma jannibna al-bid'a. Allahumma jannibna al-bid'a. Allahumma ya muqallibal qulub, sabbit qulubana ala dinik. Allahumma ya muqallibal qulub, sabbit qulubana ala ta'atik. Allahumma ya muqallibal qulub, sabbit qulubana ala aqidati ahli sunnati wal jama'a. Allahumma bika nuqatil wa bika nusawil, wala hawla wala quwwata illa billah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil.